Gali ba su iya, suna gudu muna tafiya.
Na ce musu ban da sara, amma wani wai yayi da ni. Nature! Duba, Galiwa nogu ke yan kolese. Na ce musu ban da sara, amma wani wai yayi da ni. Su duka su style su waƙa ne, shi yasa bai da tsada. Maganganun da suke yi cikin rap bai da ma'ana. Ni ubansu ne, amma suna kunyan kira ni baba. Na gama blessing ku duka, na kwashe muku lada. Kai namiji ne karama, ina giran ka nyama. Karbi pen zana, fita min gaba na, baby tashi kwana. Manta da kunama, waye san ka gana. An ga folin ka kamar na sufan da ya kasa tauna nama. Ni da kai mun gaba tun da ni ka zaga, tube min riga na, fita min gidana. Da girman kan ga kuma kana muna kashi cikin kuraba. Baka yawa ne ka fara, kai ka je ka tara, karbi wanka kara, wulga mai ya kama, me ya kai ka China? Ai ka je cin tana, in ka nuna to ka zo ka nuna muna ikon ka daga filin kiyama, kai ne gabar siyama. Wasu ba su so mu dace, suka ga mu rai ya bace. Na ce musu ban nasara, amma wani wai yayi da ni. Cikin su waye isa ya ja da ni? Je ku ce mishi ya manta da ni. Wani daga ni. Na ce musu ban nasara, amma wani wai yayi da ni.
Gali, bilege dozi, man maka dozi, talmanuni man na hedi, si ma mun neso. Talmanuni man na hedi. Wanne gane?
Cikin su waye isa ya ja da ni? Je ku ce mishi ya manta da ni. Wani na gani. Hey, ya kake magana kaman kai baka da hankali ne? Da zukancin ga duka kana ga kanka kai gwani ne. Baka nazari ne, Hausa rap Gali malami ne. Yana musu kaman rap na ci da shi magani ne. Na sharke rapan ka da fito cikin gidan Samini. Zo da kanka nan ga za mu fasa maka kwalkwali ne. Mu mun tauna naman ka danye alakin ka ya fi mu. Listen, real man no dey wear bikini. Waye ce miki ni mugu ne da zaki zo ki ci ni? Who dey compare me to that nigga? Abu Allah ya see. I'm looking for the zukaye na in tattara in binne. Na kilin ka ka taso inda kana ga ranka biyu. Abinda za mu muku ba mu kara fili, sorry. Mun ba ku wani abinda kuke yi na inda bomi. Gali na shigo ciki na bar hancin su yayi wari. Su kasa shan akutu dole musu yayi nyami. Duba, wasu ba su so mu dace. Suka ga mu rai ya bace. Na ce musu ban nasara, amma wani wai yayi da ni. Cikin su waye isa ya ja da ni? Je ku ce mishi ya manta da ni. Wani daga ni. Na ce musu ban nasara, amma wani wai yayi da ni. Cikin su waye isa ya ja da ni? Je ku ce mishi ya manta da ni. Wani daga ni. Wasu ba su so mu dace. Suka ga mu rai ya bace. Na ce musu ban nasara, amma wani wai yayi da ni. Cikin su waye isa ya ja da ni? Je ku ce mishi ya manta da ni. Wani daga ni. Na ce musu ban nasara, amma wani wai yayi da ni. Cikin su waye isa ya ja da ni? Je ku ce mishi ya manta da ni. Wani daga ni. Duba, Galiwa nogu ke yan kolese.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, ina muku barka da warhaka ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, ina muku barka da warhaka ga ina ku mai suna Shafiq Suleiman, mai lakabi kan social media Mr. Haraka. Ina jin jama'a, ina muku barka da warhaka ga wanda ya zo duka, don Allah ya danna min share. Duk wanda yake kaunana, kun san it's very hard for me to say share my program, if you all can bear me witness. Amma duk wanda ya zo duka da yake saurare na, yake kaunana sosai, to don Allah mai shi danna min share. Kowane ne, don Allah wanda ya zo duka ya danna min share. Ya yi very, very important. Duk wanda ya zo duka, don Allah mai shi danna min share. Don Allah ku danna min share. Ku danna min share. Ya yi very, very important. Very, very important. Don Allah wanda ya hau duka ya try danna min share. Ya so Program ya je nisa, ya yi very, very important saboda when the truth arises or when the truth arrives, falsehood must perish. Aha. Shi sa duk wanda ya zo duka, don Allah ya danna min share. Kun san kamar yadda na ce muku, yana da wuya in ce a share program. To amma wanga program ga ya yi very, very important ya bani. Shi yasa duk wanda ya zo duka ya try best shi ya danna min share. Duk wanda ya zo duka ya try best shi ya danna min share. Jama'a, ku yi hankuri. Ina fix wani abu nan ganin ba wani. Jama'a, duk wanda ya zo duka ya danna min share. Duk wanda ya zo duka ya yi hankuri ya danna min share. Ya yi very, very important. Duk wanda ya zo duka ya danna min share, don Allah ku share min program ya je gaba kadan. Ya yi very, very important. An buga nawa? Okay. In few minutes na mun fara program na, insha Allah, ka ku damu. Shi yasa duk wanda ya zo duka ya yi hankuri ya danna min share. Ba zan jima ba. At most 1.5 hour. Don ina da part 1, part 2, part 3. Shi yasa don I think that's the only way da zai yi clear ya ba kowa. Part 1, za mu ga yanda lamarin ya kasance, me ya faru. Part 2, shan gwada muku abin da na kai na karan da na kai da court akan cewa an bata min sunana da karya. Part 3, shan gwada muku judgmentin da court ya bani akan karan da na kai da court. Saboda muna da wadansu jahilai kamar shi wawan South African nan. Jahili ne mutlak, jahili ne musamman mutlak. Amma in ya zo shi yana muku kuwa kamar ya san wani abu. I don't want to get pissed off for now. Ina son doki kwanciyar hankali in explain maganan nan yadda ya kamata. Ya so in ya kai in ci gidajensu, na ci gidansu da shi Romain in South Africa da Hadi Zaka da Nino Brown. Nino Brown dai na mai alkawali in na kai gida ya ji ni wajen man shi. Abinda babana ko ummana ya sata da umman shi ko baban shi ya zo ya gaya muna. In shi namiji ne kuma ya sauka gida. Sani, bai sani ba ne. Ana gaya muku wanga abu ban bari ko sani ba ne. Na san na mutu kan wanga abu. Ku gaya da Hadi Zaka ya zo nan. Ni na bara koma da shi gida. A ya ce shi masiyacin yaro ne. Na bara koma da shi gida. Kuma randa zan kira ICE, zan kira su ne record, zan play nan. Abinda zan muku kenan. Na kira ICE in ba su every single thing. Auren karyan da yayi duka na gaya musu. Ai ya zo ya confirm, ina da video. Duka na gama in ba su. Na gwada mai in shi masiyaci ne. Ni ina da maganin masiyatai. I don't want to get pissed off. Jama'a, don Allah ku share min program ga je gaba. Ku share min program. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, ni ne naku mai suna Shafiq Suleiman, mai lakabi kan social media Mr. Article. A daidai wanga lokaci, yau ne first time da zan zo yi magana game da Apple Laptop 2022. Apple Laptop 2022. Abin da ya faru. Shi sa zan baku abin da ya faru ne. Na baku chart da yawa. I think na summarize 35 charts. Yau zan gwada muku guda guda 35. Shi sa fasten your seat belt. Zan gwada muku 35 charts. Yana da yawa.
Ababen na da yawa, charts dai da yawa ne, amma ina so in carry ku along. In na kare, in na ga dama, na zuba charts duka kan page na. Kowa can make sense of whatever da abin da yake son ya make sense. Don yanzu ina da dama tunda judgment na ya shiga hannuna. Judgment na ya shiga hannuna from the Supreme Court. Gashi. Judgment na ya shiga hannuna. Komi is a pretty simple judgment. Simple. Na establish prima facie. An defame na. Judgment na na hannuna. Na farko, Hajiya Ummul Kit, Allah kiyaye ki, ina gaishe ki. Jibs Dawat, Allah kiyaye ka, kai ma na ganka nan ga. Yayi very important da ka zo, Mujib. Yayi very, very important. Ka tuna min wani abu. Baba Rufai, kai ma na ganka nan ga, Allah kiyaye ka. Nidan Edward, na ga Gadi Robert Akwa, ku duka kuna nan ga. Baba Mola, kai ma kana nan ga. Hajji Abdulhuda, Allah kiyaye ka, Allah ɗaukaka min kai. Hajji Abdulhuda, na gode sosai. Na gode, Allah kiyaye ka. I love you till death. Allah. Na dai san muna da namu fada-fadan da muke yi, wannan dai ba mu bari she mun mutu. Aha, amma wallahi ina ma godiya sosai. Manse Sokwe, kai ma na ganka, Allah kiyaye ka. Jude Osei Bonsu, kai ma, na san mutane na da dama. So what's gonna happen is that this program is going to be extensively explained in Hausa. Towards the end, I plan to spend just an hour and a half. If I'm able to do everything in 1 hour, I'm going to make sure I summarize everything in English or in Twi. Whichever one I feel is the best, I will use, I will choose. You get what I mean? So this issue has to do with a laptop issue that came up way back in 2022, where I was accused of being a fraudster, a scammer. So I took the matter to court. At the end of the day, I have my judgment. So now that I have my judgment, this is the first time I'm on live to explain myself, to explain exactly what happened. So it's gonna be in three sessions. Today, I'm going to bring everybody up to speed, whatever happened, and I'm going to give out 35 charts or 35 evidences. After that, tomorrow, God willing, if I have the time, I'm going to come on live to explain to you the case I took to the Supreme Court of New York in Bronx here. Then the last part is going to be the judgment. I'm going to go in details what the judgment say. The judgment upheld my claim that I didn't owe nobody a dime after their investigations, and I'm going to play a couple of videos for you on the last day about the judgment. I didn't owe anybody a dime. It was a lie, and it constituted prima facie. And for that reason, the person has been charged and asked to pay me a certain amount, which I will disclose to you all on the third day. It's very, very important. So I'm going to try as much as possible to do it very fast in Hausa. If I have the luxury of time, I'm going to try and summarize everything in Twi or English, if possible. You got what I mean? So thank you very much for all being here. All I want from you guys is to share the program. That's all I want. That's all I want. You know, I'm one person, if you can bear us witness, out at Loud Silence Media, we don't really say share, share, because we know we have the facts and we have good message. So regardless of the circumstances, you are going to watch or you are going to share. That's what I have to say. You are going to share. You got what I mean? But today, I'm pleading to each and every one of you, when you come, the first thing for you to do is to share a like. That's all. You can tell I've not monetized my page, nothing.
So kindly do your best to share and like the program. That's all. That's all. Thank you very much. Zach Hassan, na ganka nan ga. Bisa Muhammad, kai ma kana nan ga. Shaibu Ali Muhammad, kana nan ga. Yayana Kafefe, na gode ma, I love you to death. Yaya nan ga ba fadan da ba mu yi, amma kullum ya kira ni ta kasa. Wallahi kai baka jin magana, ka sa hankali, kaza kaza. Yayana Kafefe, na gode sosai sosai. Kid Minad, Kid Minad, kai ma na ganka nan ga, Allah kiyaye ka, ko na ganki dan ci, Allah kiyaye ka. Alhassan Muhammad Modi, Alhassan Muhammad Modi, kai ma kana nan ga, Allah kiyaye ka. Haji Abdulu again, Shaibu Ali Muhammad, Kevin Carter, who is here again? Shaibu Ali Muhammad again, Suenas, ke ma kina nan ga. Na ga Gift Essien, kai ma kina nan ga. Abdul Islam, kai dan banzan ga, ina needing ka nan. Duba, ya ban mamaki ba ka biyo ni Bronx ba. Ai ka ce kai baka jin magana, na gwada ma na fi ka hauka, kai dan banza Abdul Islam. Duba, ku duka ba wanda zan ƙyale. I'll bring you all up to speed. Da kai Abdul Islam, Boyman, Bashir Abi, Hadi Zaka, Nas Jesus. A kun ce ku duka mutanen banza ne. Da Levels Koro, baki kamar mai wanke wandon karuwa. Ku duka na same ku nan. Ni na fi ku siyawo. Ni ban shiga sugula ne. In ka ganni nan, ni ba mai shiga sugula ba ne, amma ka kai mind ka kaman ka kawo siyanka kaina. Kaman kai dan banza Abdul Islam ka, kaman ban ganka Kumasi ba, kai kana threat na. I thought you are a man. You got balls between your legs. Ya ba ka biyo ni ba? Ai ka ce ka zo. Na imani da yanzu ina sarka. Ba ka san ni ba ko? In kai namiji na kana drive. In ka shigo New York, ka kira ni kamar yadda na gaya ma cikin chat. Ka kira ni, ni na biyo ka in dibiya live. Na fi ka hauka. Ku ba ku san ni ba ko? Duba, in kuka ga mutum na shiru shi yana mind business shi ko, ku ƙyale shi kawai. Kun ce ku mutanen banza ne, she kama da karya da siya gindi ko? Sani ba ne. Jama'a, Hajiya Safiya, inda kike duka Allah kiyaye ki. Few seconds na fara, ina so make sure na samu time na right. Ku gaya da Hadi Zaka, na kira mai ice. Sani ba ne. Jama'a, ina zaman zamana, she sister na mai suna Hajiya Safiya Wango, she ta kira ni ta ce min kaman wai, Shafiq, wata abuya na mai suna Alima tana neman ka taimake, ina son ka taimake ta, ta renew green card yayanta. Saboda Sister Safiya ta san ina renew, ni ke renew green card na, ina renew da mutane, ina yin da mutane ababa da yawa, ban karban ko penny. She na ce mata ba laifi, ko menene ba daga baya. Couple of days, it was a Saturday like this, Saturday like this. Na yi shiri na, ina sa takalmi, ni da wani na da appointment zan fita. She Sister Safiya ta kira ni, Shafiq, ga abuya na Halima ta zo, za mu zo wajen ka da ka help mu, ka renew mata green card yayanta nan. She na ce, na ba ku 15 minutes. In dai kun iya ku kai daki nan, gida nan ga within 15 minutes, na iya muku, don ina da appointment da wani. Amma in dai ba ku iya ku kai within 15 minutes, ni na fita, za ni da ni kashe wani harka, don na tun yi alkawali da wani, ban yan saba alkawalin. To ita kuma inda take da waje na ba wani nisa ba. Aliman kuma tana use lorry. Gaskiya kuwa within 10 minutes, 12 minutes, ko in ce about 15 minutes, she ga su sun zo. Na bazin su in suka hawo bisa.
Da suka hau bisa, suka shigo daki na, suka zauna. The first thing da na yi ne, na fita na doko ruwa, na zo na ba su. Ina da abinci, na warm musu banku. Gashi nan dai, masha Allah. Na zo na ajiye musu. Suka zauna suka ci bankun suka kare. Na shiga da su living room na. Wajen muka zauna. Wajen muka zauna. Na zauna kan kwamfuta na, time na, kwamfuta na, internet na. Na renew mata green card nan free of charge. Akan wani wuri an ce wai za a karbe ta kudi. Ba ta gaya min nawa ba. Ina cikin yin green card, she ta ce kaman ba, Sister Safiya, shi dai gaya da brother ki ga ko ya yi min SBA loan. Saboda ta je da wani wuri wanda ke mata tax. Da ya mata first loan, aka bata 20,000. Ya charging ta 1,500 ko 2,000 ta ce ne. Ya mata na biyu ta samu 2,500. Ya kuma charging 25,000. She kuma charging ta kuma 2,000 kuma. SBA loan nan, wanga an bata babban kudi. Ya ce wai ya charging ta $2,500. She na ce, "Ah, how? Ya $2,500?" She Sister Safiya ta ce kamar, "Oh, brother nan ga dai ya yi." Ku ji ni da kyau. Ina so in gaya muku exactly what happened ne. Shi yasa ku samu hankuri. Ba mu zuwa ko'ina, muna nan. Shi yasa ina karewa. She ta ce min kaman, she ta fidda certificate na cewa kaman tana da home care agency, which is a lie. Makaryaciya ne. Kuma ni na ce ta sue na, saboda ni maganganu ne nake so in fadi, ban fadi duka ba tukunnan. Ta create fake registration na is genuine, amma ba ta da home care agency. Karya ta yi. A that time na duka ni ban sani ba. Ai ni dai ta zo ne wan taimake ta. Shi yasa she na mata SBA loan nan. Da na mata SBA loan, ga kudin da aka bata. Wanga Umul Kit ta wonu nawo, ga shi kuwa zan fara hadawa. Ga kudin da aka bata nan, zan gwada muku kudin da aka bata. Yayi very, very important. Ni, I have everything here. Good. Good, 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 good. Tunda ban dibiya ba, bari in gwada muku. Wanga ne last one da Umul Kit dan gwada dan yi haka. Gashi, ku screenshot. Ga kudin da aka bata da na mata. Ga company da ta ce ta bude, Shalidin Home Care LLC, akan karya, kuma ban sani ba lokacin. Ga sunanta wajen, ga kudin da na yi aka bata free. Kudin da na yi aka bata kenan. Ban karbe ta ko $1 ba. Ta fito ta ce karya nake, inda ta na tambaye ta ma batun wani $1 ko $2. Akan ta je wani wuri aka ce an charging ta $2,500. Ai ta zo ta ce muku ko kudin ga ba bata ba ko? Ai ta ce ba bata ba ko? Ni na ba ku evidence kaman ta apply bankruptcy ending of 2024, aka deny bankruptcy nan, aka ce fraud da ta yi. Ina da shi, an aiko min letter. Kuma na gwada muku nan. Ta apply, ta file for bankruptcy. Da ta ci kudin ta kare, ta yi darga. Ta file bankruptcy, to an decline bankruptcy nan. An aiko min letter, ina da letter nan, na gwada muku. Amma ta zo wajen yaron banza Nino Brown nan, ta ce muku wai ta ba bata kudin ba ko? To na gwada muku letter da aka aiko min, ta file bankruptcy.
She na mata SBA loan. SBA loan ya te. Muna cikin yin, ya sunan shin ga, application nan. Computer na, laptop na, ina da laptop. Har gobe laptop na aiki. Har gobe laptop yana aiki, gashi aje gabana nan. Ba wai bai aiki ba ne. Amma na sai laptop nan 2012, MacBook Pro. It's gonna be this way because I have to. Gashi. Gashi. Har gobe laptop na aiki. Ina son gwada muku. Na jima ban kunnawa, she na doko charger. Na kunna, na kunna in gwada muku laptop na aiki. Na kunna. Ku bari in doko charger. Ku bari in doko charger, na jima da kunnawa. Hajj Hamza Danzara, na yi waɗansu mistake, wannan duka na karantar da mutane saboda gobe in wani ya defame ka, abin da ya kamata ka yi. The first thing da abin da ya kamata in yi ne, da ya kamata in je report police station ne, shan press charges, sha ja kama ta. To shan karbi police report, tukun je ma court. Ina ga rannan na zo na yi wanga program. Isa in wani ya defame ka, first thing da za ka yi ne, kana zuwa police station ne ka je ka make report, she ka press charges. To an je a kama mai shi, sha bar mai shi a take statement wajen mai shi. To she ka doki wannan nan ka je court, ka je ka file defamation, ka abin ga, ka file case ka. To ni ban san wannan ba. Shi yasa daga baya na sani, she na zo na karantar da mutane kaman ga abin da na je na gani. Shi yasa don Allah wani ya defame ka, ga first thing abin da ya kamata ka yi. Ai mun gane. Aha. Kaga abin da laptop ga yake yin ga, haka yake yi tun ba yau ba. Ina zuwa, ku bari login. Oh. Hey, na jima ma da use laptop ma, na ma mance ma password na o. A'a. Kai. Ha. Wani abu ne password ɗin? To, ban fai ba. Jama'a, ni na mance password na o.
Okay, bari in yi shi cap small letters in gani. Oh, okay. Don gwada muku laptop na yana aiki cece. Jeje, laptop na yana aiki. Laptop na, problem da she nake da shi ne, da yake na use ya jima, she ya bari space nan, space. In na click, she ya jima tukun space nan wanga. Amma other than that, laptop yana komi, komi laptop na yi. Ba abin da laptop ya samu laptop. Ina son gwada muku na, ba abin da laptop bai yi. Laptop na yana aiki. Kar ku damu. No, ya yi very, very important. Ya yi very, very important. Wai bai da laptop ne, laptop. Ai kun ga da yake ya zama 2012 version ne. It's a 2012 version. Kuma ni ban update laptop na, ni ban update saboda ni ban son wani update. Update nan yana, in kun duba kun ga wai one update. Gashi, one update. To ba wannan kawai ma ba ne, duba wan. Duba wan. In kuka duba kun ga one, kun ga update nan ga, duba. Duba how many updates? Gashi. Two updates. One. Ni ban update kayana saboda ni na believe kaman the more kake update, the more abin ke slow. Ni na believe wannan. Shi yasa ni wani update update nan, ina ga she na sa password na. She na connect Wi-Fi na saboda na jima da use. Shi yasa jama'a, ba wai ban da laptop na, na nan garau. Garau. Laptop na yana aiki. Laptop na ba wai yana komi. Da na file mata, da muna cikin yi, she space nan ga na damuna, space yana damuna. She take cewa, no, Sister Safiya ke cewa kaman, to ya kake ta mammasa wanga abu dewa dewa bai batawa? She na ce, eh, for some reason, wani lokaci tea ne ko ruwa ne ya fita nuna ya zube kai. Ban sani ba ko shi ya affect wanga abu yake mai haka nan. Ni da kaina ma, ina son sai sabon laptop. Na ga sun yi wani sabo, don wangan nan memory shi 500 gig ne. Kayan da ke kai ya cika saboda ababen da nake da download. Sun yi wani sabo 2021 version. Ina son jan sai 1 terabyte. Na ma je ma na je na find out kuɗin shi. Ku ji abin da ya faru. Wallahi. In Halima ta ce maganan ga karya ne, tunda ita ba musulma ba ne, ita kuma ba Christian ba ne, ta zo ni na doki kuɗi na in sai giya, in sai kwai, mu saya bakin titi, ta bodiya. Ni na doki kuɗi na in sai giya, in ba ta, gani ga ta mu yi live, ta bodiya. Mutanen banza, kuna mai ni irin ku ne. Tunda ita ba ta sallah, kuma ba ta zuwa church. Ni na doki kuɗi na in sai giya da kuɗi na da kwai, mu saya bakin titi mu yi live ta bodiya. Da na file mata na kare, she batun laptop, she ta ce kaman, shi dai brother na, in kuɗin ga ya zo ba, na baka rancen 5,000, amma na baka 2,000, she rancen 3,000. Ku ji da kyau, 2,000 ka doki, she 3,000 nan, she ka doki ka yi mai, ka sai laptop nan yayi, she ka ta biya na. Dama sister na ta ce ka iya biyan bashi, shi yasa credit ka na da kyau. Amma ni saboda credit na bai da kyau, na kasa in biya, in samu mortgage. Da ta yi magana, she na yi dariya, smile. Komi ban faɗi ba. Muka yi abin da za mu yi, fast forward, suka wuce suka ti. 2 days time, she ita Haliman ta kira ni.
"Hey, brother na, don shi baka sayan laptop ga da ina da." No, before su te, she ta ce ba, wanda na sai laptop, Apple suna aiko mata card, abin ga, pre-approval. In bari ta activate ba, in doki in je in sai, ya so in biya, ya so credit card ta, credit score ta ya je bisa, don ta samu ta je ta sai mortgage, abin ga, gidan da za ta sai. In karya nake yi, ta zo na sai giya ta bodiya. Mutumiyan banza. Ni na sai giyan bata, in karya ne ta bodiya. Mutanen banza. Saboda ta gyara credit card ta, credit score ta, ta ce min wai in doki da ta activate card ta, in sai ya so yanda Sister Safiya ta ci shaida na, na iya biyan credit. Ya so yanda da yi in lift mata credit score ta. Ban yi tunanin mugu ba, suka wuce suka te. 2 days time ta kira ni kan phone. "Hey, brother na, don shi baka barin sai ma, baka dokan kadi na ka sai min laptop ga, ka sai laptop ka ga so ka ta biya kadan kadan. Alan baka son sister ka ta sai gida ne?" Wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Abinda ta kira ni ta faɗi min kan call kenan. She na yi dariya. She na ce mata, ina wani wuri, na kira ta back. Marancen shi, she Sister Safiya ta kira ni. "Shafiq, Halima ma ta kira ni ma muna magana, she ta ce kamar, oh, batun laptop nan da ka sai mana, ka san tana son ta sai gida." Marancen shi kenan. Da dare, wannan rana da dare da Sister Safiya muka yi magana. She Halima ta kuma kira ni, tana wajen aiki. "Brother na, batun laptop nan." She na ce, "To ba laifi. Yanzu ba activate kadin nan. Ya so ki kira ni, na zo in karbi kadin nan, in je in sai laptop nan. In wani abu ne mai, she mu san yanda za mu yi." Ina nan ta activate, she ta kira ni. She ta ce min da ta activate nan, an ba ta dama ta iya ta dibiya wani as a family member ko user. She na ce, "Oh, shi dai nisa ya zo kusa. Dama ke kin ce wo ke kina wajen aiki, tamun ki kaza. Shi yasa dibiya ni kai ba. Ya so ni na je na sai, na bar ki sa abin da ya faru." Ina zaune daki nan ga, she na samu email. No, ba email ba, Apple ne. Shi yasa ta ma Apple phone take. She na samu notification kan phone na. "Halima Silva has added you as a family menene menene. Press yes to accept, press no to decline." She na press yes. Da na press yes, she na kira ta na ce mata, "Eh, na samu abin ga na." She ta ce min ita ma ta samu notification. Ku ji ni da kyau. She na ce mata, "To ba laifi. In na je na sai laptop na bar ta sani." Ai ni tunani na duka ne na je na sai laptop an ban receipt, ko ba haka ba? To, ashe da ta send min notification, invite na accepting nan, na je na yi family sharing. Shi yasa tana ga komi na, emails na, text messages na, komi na dukan ya zo kan phone na yana zuwa wajenta, ni ban sani ba. In karya nake yi, maganan da na faɗin ga, ta zo tunda ba ta sallah, ba ta zuwa church. Ta zo na sai giya da kwai in ba ta ta bodiya. Mutumiyan banza. Before ni in je in sai laptop nan June 12, June 12, 2022. Prior to June 12, May something, ni na je Apple, ai da yake na tun san laptop da nake so kafin su su zo. Ni somewhere in May, somewhere in May, ni na je Apple shop, na je na find out laptop kaza nake nema, laptop nan nawa ne? Ku ji ni da kyau. Ina son bari ku ga proof kamar May ni na je wajen na take picture ga.
Gashi, ku duba nan, ku duba date ga. Kun ga time da na je Apple Store, May 30th, 2022. May 30th, 2022. Ni na je Apple Store. Na je na tambaya laptop nawa ne. Na ji Abdul Nasir Jama'a, na ji, na gode. Laptop nawa ne? Shi aka gwada min kuɗin laptop. To before ni te, ina da dan'uwa sunan shi Yaw. Yaron zango ne. Shi ya tun je ya sai, shi ya gaya min. In na je na karɓi discount as a student. In kana da student ID of New York, New York State student ID, an baka discount about 490 something dollars. Ku ji ni da kyau. Shi yasa ni da na je, she na je as a student, na bari suka bani price da komi, na ba su school ID na, ina da student ID biyu. Na ji hajiya, na ji. She na ba su student ID, inda take so duka ta te, ni abin da nake son gaya da court ban tun gaya ba. Ni ban tun gaya ba tukunnan. Ba ku sani ba ne. She na ba su student ID. Student ID da na ba su nan, shi aka fidda discount da komi, shi aka ce min ga abin da zan biya. Da ya input komi, shi ya ce min wai amma, wai ya faɗi min wani abu, wai shi as a agent yana da discount. A kun san commission job ne aikin su da ya kama wani commission job. Shi as an agent yana da discount. Amma maybe in ban sai wannan rana ba, ran da dan zo, maybe agent da dan zo nan, maybe bai ban discount shi nan. Ku ji da kyau, yanda aka yi price ne ya je 3098 kenan. Shi wanga shi ya bani discount shi. She ban use ba, she ni na je dai ina neman information dai ne. Na zo gida cikin May. Shi yasa June da ni na je sai laptop, ni ban ga wannan samari wajen ba. She na sai laptop nan hannun wani boy. To ina ga shi bai ban discount ba. Yanda aka yi kuɗin nan ya je $3098 kenan. Kuma zan gwada muku. June 12 na je na sai laptop. Da yake shi current agent ne na iskin nan, ba shi na fara fira da shi ba. Shi bai ban discount ba. Na ma gwada mai wannan, na ce wai no, maybe agent nan yayi mistake ne. Ni kuma na san na yi aikin commission, na sai da tikiti. Kana iya ka beat price ko da ya affect commission ka kadan, don dai ka make sales. Kana son ka buɗe machine. Nas the Jesus na nan ga muna yi Times Square. Ka buɗe, ba ka buɗe ba. Chale, kana ka samu wani tikiti ka dai saye dai, kai ma ka dai buɗe machine ka. Yasa ni I understand commission job. Na yi aikin nan for almost 6 years. Ni da Nas the Jesus nga, mun saya location guda for almost 3 years muna aiki. Nas the Jesus ya san ni. Na yi harkan kuɗi garin ga shekara 6 zuwa 7. Kai Nas the Jesus kana aika kuɗi waje na, maybe she week ya zagayo tukun ka biya ni, amma da ka zama munafuki, da na shiga matsala kana da number na, kana chat da ni, ba ka kira ni ba, she ka je kan Facebook, na kai wajen. Ignore su, na handle wannan duka ƙarshe. I'm just speeding up and I want to calm down. I'm speeding up. I just want to calm down. Shi gay gay ne, Bashir Habib. Na handling shi, kar ku damu. Na handle masiyacin yaron nan. Na handling shi, ku dukanku. Sani ba ne. So, she wanga bai ban discount ba, she kuɗin ya kai haka. Wanda ke cikin New York duka, ya wuce ya zo in bashi student ID na. Ya je Apple Store, ya je ya ce dai sai Apple Watch ko laptop ko tablet. Kai ya gwada ID, a gwada mai price. In ya kare kuma ya ba da student ID ya gani in an rage kuɗin ko ba ragewa.
I don't know of any other state, amma in New York, in ka je Apple Store as a student, ka sai abu, ana baka discount almost $500. Apple laptop dai na sani, depending on item da ka sai, akwai discount da ake ba students. In kuka duba wan lokacin nan nawa kenan wo. Ina so in baku confirmation abin da ya sa kuɗin ya kai 3098. Ai kun ga wan, ban je lokacin, ban je as a student ba. Pricing laptop nan kenan. Ga Apple Care, ga menene. In kuka zo nan, kun ga da yake ba agent na deal da shi ba, wan kan computer na ina gida wo, ni no na check wanga wo. Ban deal da, ban je da wani agent ba, ban present as student ba. Kun ga kaman pricing nan ya zo $3,098 with agent commission kenan. Ku ji ni da kyau. She AppleCare, I mean taxes, ya zo ya karu kai, she ya zama nawa? $3,372.95. And no way ma kuɗin ya kamata ya kai 3,500. Wanga ina zaune gida kenan wo. In sai plus shipping, a ship min ya zo. Lokacin ban sa student bu, ban sa student ID na bu. To ku duba nan kuma. Da na sa student ID na, kan kwamfuta na nake zaune o. Da na sa student ID na, she kuɗin nan ya kama $3,111.65. The difference in kaman $3 from 3,098 nan. Difference kaman $3. Shi yasa abin still is around 3,001. In ka sa student with taxes and everything. Da dan check out kenan, in da ka check out, kuɗin da ya kamata in biya kenan ina zaune gida as a student. To ya zan je sai abu, ina da student ID, ina da commission, shan je karin use commission nan. Me yasa karin use commission? Me yasa karin use discount na as a student? Why shouldn't I use it? Even yau gama ina son je sai abu Apple, na dai ba su ID na ce ni student ne, and they're gonna give me my discount. Kowane gudan ku ya je Apple Store da kake New York, je ka pretend da ka sai iPad ko tablet ko laptop. In ka kare aka baka price, te student ID ka ba su ka gani in ba baka discount. Ta kira ni, shi yasa kun ga na farko ta min karya, wai ta zo ta sacrifice, ta doki credit card ta da social security ta da menene, ta doki ta hand waje na. Karya take yi, ta zo na sai giya da kwai in bata ta bodiya, in ta bani information ta hannuna. Ita ta zauna gida, ta yi abin da za ta yi, ta dibiya ni as a co-user, authorized user. Da na je Apple Store, na je na present ID na, suka ce, "Eh, it's true." Da na sai laptop, ku ji ni da kyau. Da na sai laptop, ni ba ban receipt ba o. Ku kira ta, in maganan dan faɗin gan karya ne, ta zo na sai giya da kwai ta bodiya. Ku kira ta, ita aka ba receipt ko ni aka ba receipt? Ba baka receipt, co-user ba baka receipt. Ana send the email of the account holder ne. In aka dibiya ka as an authorized user, saboda they know akwai fraudsters. Wani ya iya ya samu access to the card, ya dibiya kan shi kai quick, Ya je ya use, ya sa mai shi bashi. Shi yasa ita aka send the email of the receipt. Ni ba wanda ya ban receipt. Kuma she is aware. Ta zo ta ce ba ta sani ba. Saboda ina fitowa Apple Store. I think I have it here. Wait. No. Anyway, bari in bar shi. Ina fitowa Apple Store, na kira ta kaman sau biyu duka ba ta doki ba. It was a weekend. It was a July 12 na, I think Saturday or Sunday. It was a weekend. To ita kuma tana kaman aiki every other week, every other weekend. Ban dai sani ba, ni na manta because it's not necessary. Na inform ta, mun yi magana. Na inform ta kamar, oh, na sai laptop na ma ga kaza kaza, an send miki receipt. Sai ta ce ta samu receipt through her email. Ni wajen Apple nan, ran da na sai laptop nan, ni ga receipt da na zo da shi gida. Microsoft Word na sai. Microsoft, Apple laptop na sai, na sai AppleCare kan kadinta. Apple laptop na sai da AppleCare. Dalilin da yasa kaga mutanen banza suna cewa na je na charge abu uku kaza. No. Apple laptop da AppleCare na sai. Ku ji ni da kyau. Amma wangan ga da na sai Microsoft Word ga 29,000, sorry, $29, $29.95. She na fidda kudi na, ni na biya cash. Shi yasa wanda ni na biya cash aka bani receipt. Amma ni ban da receipt laptop da komi, ita aka send mata through email ta. Kuma ta admit, ta confirm, ta samu receipt. Kuma terms and condition ne, every month duka na biya $250. Bari in yi shi round shi. $250 for 1 year, 12 months. After 12 months, zan biya interest, I think 3%. After 12 months, in ban biya duka ba. Amma ni receipt da ni na zo da shi gida ke ga. Receipt laptop da AppleCare da na use cardinta da ita ta dibiya ni kai. Na je wajen, na je na sai. Ban ga socialta ba, ban ga green cardinta ko passportinta ba, ban ga kominta ba. Ban gani ba. Ta dai dibiya ni ne, muka yi magana kan phone, na wuce na je na sai Apple laptop na. Kuma na cika alkawali yanda Sister Safiya ta ce mata wan shi mai biyan bashi ne, wani ya sai abu no yana Allah Allah ya biyan nan. Kuma na cika alkawalin. Aka ce wan doki 6 months, 1 year biya. 1 year aka ce wan dokin biya. 12 months, gashi wajen 12 months at 0 APR. Na doki 5 and a half months na biya. To ga abin da ya faru. Ina take time na ne saboda ban repeat program. Na fara biyan kudin nan July. June 12 na si. So cikin July zan fara biyan kudin. July ending. 250 ya kamata in biya. Ku ji ni da kyau. Cikin July na biya ta $800. Na aika mata 500, na aika mata kuma 300 cikin July. Instead of $250, na biya more than three times. Saboda dama ba wai ban da kudin da da nin sai cash ba ne.
Ga abin da ya faru. Good morning. Ina nan she ta, bayan na send mata kudin 500, she ta send min good morning. Wani date kenan? Okay, wanga August ne. Okay. Before ta send min wanga abu, ina nan she ta kira ni. Shafiq, ku yi hankuri, ku yi hankuri. Let me go back. Da na sai laptop na kare, na zo muka yi magana, komi ya lafa. 2 days time, she ta kira ni, Alima ta kira ni. She ta ce min kaman ba, sake passwordin kan nan. Ku ji ni da kyau. This is how I didn't have access to the account. Sake passwordin kan nan tun ban fara read messages kai da girlfriends ka ba. She na confuse, ina waje aiki. She na ce, lafiya? Wai tana samun emails na da text messages na. In karya nake yi, ba haka ya faru ba, ta zo na sai giya da coin ba ta, ta bodiya. Ita ta kira ni, ni ban ma san tana ga messages na ba. Ashe da ta dibiya ni, da ta activate card ta dibiya nin nan, na accept nan, na ba ta access, wai wani abu wai family sharing. Ni ban san Apple na da wadannan ababa duka ba. Shi yasa bayan na sai laptop on the 12th, on the 14th da dare marance, she ta kira ni ta ce min wan sake password na tun ba ta fara read text messages ni da girlfriends na ba. She gabana ya fadi. Lafiya? Wai tana samun emails na da text messages na. Right away, she na je YouTube. Na je na buga video, na search, how can one remove himself from an Apple account? Ni ban sani ba ai. When added as an authorized user. She suka kawo min video. Da na duba video nan, she na yi maza na je, she na je na fidda kaina kan account. Ita da Sister Safiya sun yi wanga magana, suka yi shakiyanci. Da ni na fidda kaina kan account, she na ce mata zan bar wani ya test na, ta gani in ta receive. She na kira Sister Safiya. To lokacin ma na san kamar ashe Sister Safiya ma ita da ita sun yi magana, ta ce mata wata na receive emails na da text messages na. She Sister Safiya ta ce mata ta yi maza ta kira ni. To abin da ya sa ta kira ni kenan. She na kira Sister Safiya, na ce mata ta test na. Da ta test na, she na kira Alima, na ce mata ta receive text message na, wai a'a. She na ce ta hold on. She na kuma kira Sister Safiya, na kuma text Sister Safiya kaman send me another text message. Ta kuma send me kuma, she na tambaye ta, ta receive, wai a'a. She na san kaman abin da na deactivate kai nan na ya work. Shi yasa na sai laptop nan on the 12th of July, June. Na deactivate kaina, na fidda kaina kan account nan on the 14th of June. Tun ban fara payment ba. Receipt na wajenta, ta confirm ban da access to the account. Saboda tana read messages na, tana read emails na. Ni kuma by virtue of aikin da nake yi, ina samun documents. Shi yasa that was, na sai laptop on 12 June, na fidda kaina kan account nan 14th June, and she is aware. In karya nake yi, ta zo na sai kwai da giya ta bodiya, tunda ba ta sallah, ba ta zuwa church. Fast forward, July, she na aika mata $500 plus 300. Na gwagwada muku receipt towards the end, ko na publish. Na aika mata $500, na aika mata $300, ya amount to $800. August 24th, she na aika mata kuma $500 kuma. Da ya kamata ending of the month ne, either 30th, depending on the month, 30th or 31st or 28th, if it is February, ya kamata ina biya end of the month. Amma ina bata kudin nan 1 week ko 5 days, not less than Not less than 5 days before month ya mutu, shan aika mata $500. Shi sa August 24th, shi na aika mata $500. Bayan ta biya $500 ta kare, shi ta screenshot. Number one, na aika mata Zelle. Zelle nan na aika mata. Shan kuma screenshot, shan forward mata. Ita kuma ta biya, she ta screenshot, she ta forward min. So how the thing started was, July da na bata $800 ta biya, she payment nan ya split biyu. She na tambaye ta lafiya, she ta ce kaman da za ta biya gaba dayan nan, tana ga kaman da aka ce ta biya 250, 250 nan, da za ta biya first 500 nan, she abin nan ya split. Shi sa ita da kanta ma ta confuse. She ta ce at the end of the day, tun da system ne ya record kowane kudin da za mu biya. Shi sa ni ban sama wani abu bane. Lokacin ba ta accuse na kamar na je na use card ba. Akan ta san ban da card, kuma ta san ba ni kan cardin. Da na sai laptop da 2 days na fita kan cardin. Kuma ita ta bari na san kamar tana receive messages na, na fidda kaina kan cardin. Ban da access. Kuma zan prove muku kamar ban da access. Kuma ta sani. She ta send min, "Good morning. Hope all is well. I did receive the 500 and I paid it towards the bill." Kai dai, forget about everything. Towards the bill. The way the bill is paid, 260.15 plus 239.89. Please, I think it's multiple purchases, so it was kind of separate. Please check, please check too and make sure it's accurate. Thank you so much. Wato tana so ta gwada in da ta yi payment da sha abin ya split biyu. Maybe na yi multiple purchases ne. Shi yasa abin nan yake payment nan, shi wani ya je nan, wani ya je nan, wani. Shi na ce mata, shi na zana mata, "I bought laptop and AppleCare. I am supposed to make a one-time payment of $250 monthly." One-time payment. Kun ga ina emphasize laptop da AppleCare na sai kawai. Ba wani multiple purchases. One purchase na je na yi. Ban koma na je ina wani purchases ba. She ta zana min, "Please check the balance and make sure it's accurate." Kasan ga wani alfarman da ni na mata kenan, wani kodin TV ni da na siya na mata kyauta da shi kenan. Karshe duka ta kare ta zage ni kai. Mu fast forward. Pay attention to the dates, saboda muna tafiya ne progressively. September 6, Thursday, Tuesday, September 6. "Good morning, bro. How are you? There was a charge, I believe, that I saw. Please check if it's accurate. Also, I am actively trying to get a mortgage." Ai batun mortgage na gaya muku nan. Da abin da ya sa ta force na ko astagfirullah, ta encourage na ko take cewa kamar in use card ta don in build mata credit card ta nan. To, ga maganan ya taso. "Also, I am actively trying to get a mortgage and they want me to pay my credit cards down. So please, if possible, try your best on that. Thanks a million." Nan ga duka ita tana min godiya o, saboda ina build mata credit card ta. Saboda tana son mortgage credit card ta da ni ta ce credit card na bai da kyau nan. Credit card ta is cool. Da ni nake helping ta build mata credit card ta. A that time nan duka credit na na wajen 790 at that time nan ko something. Now I can get it for you. 790 at that time nan. Ita ke neman in build mata credit card ta don ta iya ta karbi mortgage. Shi ta ce min wai yan mortgage sun ce ta try ta clear credit da ta cici, including ni nawa, ya zo down don credit score ta je bisa don ta samu mortgage nan da maza. Shi na respond ta, "Good morning.
I'm good, and yourself? I have no idea of the said charge. Wanga muna cikin September, Tuesday, September 6 o. Before ta send min message ga, ta kira Sister Safiya, ta ce da Sister Safiya kaman, brother kin nan yana use card na. She Sister Safiya ta ce mata, Shafikin da na sani, yanda yake gudun zuciya, ban sama ya yi wani abu da kadin ki bai gaya miki ba. Amma don Allah kira shi. She ta send min message. So I quite remember after correspondence ni da ita nga, she na kira Sister Safiya, she na ce, abuyanki nan tana son ta sa min magana wo. Wai tana ga charges kan account ta nan. Ni kuma ba ni kan account. Ko ba haka muka yi ba, na fidda kaina kan account don tana read messages na ba. Wai eh, na ce to yanzu ni ban da kadin ta, ba ni kan account. Ya za a yi in je in kuma charge wani abu kan credit card ta kuma? Akan kuma na ten nan, abinda aka send nan, sunan mai shi ya zo kasa, kamar yadda da na je na sai laptop nan, sunana na kasan laptop nan, abin ga wannan amount nan, sunana na kasa. Tun lokaci, shi na ce, no problem, on the credit card payment too, insha Allah, na bi ma'ana na send mata kuɗi, whatever, whatever dai. Shi na kira Apple. Shi suka ce min, tunda ba ni ke da account ba, ba su yi magana da ni. She ina ga kamar no, tunda ina da receipt da na je na sayi wanga, kuma ina da Apple Care, in aka scan barcode laptop nan, ya buɗe account. Ni, I will take the pain and go there. Saboda ina try ta kira, wai ta yi busy. Saboda ban san wani charge take kawo min ba, ni ban da access to the account. Wani charge ne ni, I don't know. She ta zo ta respond na on Wednesday, September 6th, 7th. Please, just look into it too, so we make sure I am not missing anything. Thanks. In between September 7th da September 22nd, ban samu hanzari na je Apple Store ba, don na kikkira su, she ban understand, she ina so ni da kaina in je wajen, kuma ina communicate da ita. In gwada muku wani abu. October still, she tana, kaman tana blame na. Kana kadin na ana use, ana menene. Gaskiya sha abin na damuna. October 3rd. So prior to October 3rd, October 2nd, she na je Apple Store. Da na je Apple Store, ga abin ga information da na bata da na fito Apple Store. She na ce mata, "Good morning, how are you? I was at Apple Store last night." That was previous day, 2nd kenan. "I was at Apple Store last night. They asked me to call the finance department online for explanation. They don't deal with finances at the store." Nan ga yayi important. "So please, if you can do that for me whenever you are free. I don't have access to the account details as you do know. Sorry, as you do now." Dama na gaya muku kamar ni ban da access to the account. 2 days after na sai laptop na, tana read messages na, she ni na fita kan account don ban son wani ƙananan magana. To, na komo back in kara confirm muku kaman she is aware ban da access to the account. Ban da access to the account sam. She's aware. Shi yasa da na je Apple Store suka kore ni, da na komo, she na ce mata, ita ta kira su ta yi magana da su. Ta kira su ta yi magana da su. Oh shit, sorry, sorry, sorry. In ta yi magana da sun nan, whatever ya faru, ta bari in sani, saboda ta san ni ban da access to the account kamar yadda ita take da shi.
Yau, gobe, jibi, gata, Sister Safiya ta kira ta, wan ya kira, nin kira ta, ina mu text juna, ita kullum ita ta yi busy. Har Sister Safiya ta ce kamar, "Halima, bari mu yi koda conference call, kina da lori, Shafiq na da lori, ko ya zo ya doke mu mu te, ko ki zo ki doke mu mu te, ko mu yi conference call." Ita kullum ta yi busy. Every month na send kuɗi, she in take screenshot Zelle da dan mata, in forward mata, ita kuma ta biya, she ta take screenshot, she ta forward min. Abinda muke yi kenan. Shi yasa in kuka duba kasan ga da ta yi payment kenan, she ta kawo min, ta send min wanga wai total paid, na biya 1300. This was in October 22nd. Ina carrying ku fast forward. Total pay October 22nd, na biya 1300 something, sauran 100 and 1719 menene menene. Fast forward, she na gwada muku chat da yawa yanda aka yi abin ya zo ya zama issue. Bari in gwada muku. Bari in ga wanga wani date ne tukunnan. Okay, October 26. "Good morning. I sent you money, $500. Kindly check this for me. This was," she na abinda ta send min picture da na gwada muku before nan. She na zana mata, "Kindly check this for me. This was at the end of August. Then I paid $500 in September. It's supposed to be left with $1,263.02. And I just paid $500 today, October 26. It's supposed to be left with $763.02. I think we have to talk to them. There can't be late charges or interest because I pay on time and," don Allah ku yi hankuri, abin yana kanana. "I pay on time and interest applies after 12 months da aka bani nan. If I am," na wajen, oh, abin ga ke mi haka ne. Okay. "If I am unable to pay it at all, not the $1,219.75." So what I was trying to say ne ba, na biya kaza cikin September, na biya kaza this month ga, ya kamata kuɗin nan ya saura kaza, amma amount gan nan is too much. Interest ko wani abin ga ya accrue in dai after 12 months nan ban biya na kare ba, lokacin za da yi me da fine na interest. Shi yasa ta try ta yi magana da su, saboda ni na tun je Apple Store an kore ni, saboda ban da access to the account, kuma ba ni ne primary account holder ba. She is the only person who can call Apple. Without ita ba bani access to the account, because su ma suna try to protect fraud. Wannan rana na kara mata $500 nan. She na ce, "I remember going to Apple Store to talk to them over a month ago, and they asked me to tell the account holder to call their finance department, which I told you, and I have not gotten any response from you. Thank you." Saboda na je Apple Store suka kore ni. Na zo na ce mata, don Allah kira su, in wani abu ne mu settle issue nan. Ba ta tanka ni ba, ka kira ta ba ta doka, ka shoot message ba ta respond. Ita kullum ta yi busy. Amma ni every month duka na aika mata kuɗi. So I started thinking otherwise, kamar, ah, what's happening? What is happening? Ni ban san me ke faruwa ba. Saboda batun kuɗi ne da credit card. Ban da access to the credit card. Ke kika ce ana charge card nan, ana use card nan. Ba ni bane, na ce ba ni bane. Ke kuma kina force ni ne. Kira su kuma ke baki da time. Mu je, ke baki da time. Every month na aika mata $500. Before wanga, Ga yanda aka yi abin ya yi zafi. Kun san 2022 an yi wani elections, NDC chapter USA. She na yi da Kausar, Kausar mu guda gudan ga, tana vie for deputy women organizer the whole USA. The same time kuma aka yi primaries su Malam Concern, na yi da Malam Concern, Nasiru Gadun Boy, wane ne wane, na musu campaign. The whole US ga mutum guda kawai na mata campaign shine Kausar. Ita kuma Aliman tana contest women organizer. Da ta ga na yi da Kausar campaign, ban mata campaign ba, abin da ya ba ta haushi kenan. Shi ta kira ni. Eh, ba ka yin ma da prior to that nan, ni na connecting ta da Kevin Taylor. Na bari ta yi magana da shi, na ce ya mata campaign. Na bari ya mata campaign. Da na connecting ta da Kevin Taylor, after that, she na ga kamar mara kunya ne, ba ta da kunya. Ta zagi kowan Bronx ga, har ta zagi mmana, Ajiya Abu Yamma, mmana ne. Ba zagin da ba ta yi da matan nan ba, ba saranta ba ne. Mmana ne, ita ta saya ta yi auren Rafani na garin ga, Ajiya Abu Yamma. Ta zagi manyan zangon New York ga kakaf. Kuma ba ta da kunyan ta yi audio tana sine da mutane. Ni na send da Aji Wuda audio sai ta yi ta zagi manyan zango caucus na NDC Bronx, New York ga. Na send da Musa Laminu. Suna da audio sunan zagin fitan hankali, ta yi Ayigbe, ta yi Turanci, ta yi Twi, ta yi Hausa, ta yi Ankaranci, tana sine da mutane. Ta zagi mmana. Shi yasa bayan da ba kuma wallahi, Sister Safiya ta ci shaidan ga, da ita da Halima suka zo daki na suna fita. She inda Sister Safiya na magana, she na ce, abu yankin ga jinin da ita bai gamu ba. Wai me yasa? Na ce tana da girman kai, kamar tana da wani I know my right minim minim. Ni da ita ba mu link, ba mu click. Wallahi, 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 su uku. Wallahi karshen rantsuwa. Abinda na gaya Sister Safiya kenan ran da suka bar daki nan ga. Na ce ni da ita ba mu click. Spirit na da nata bai gamu ba, mai girman kai. Lokacin duka ban san tana zage-zage ma ba ma, ni ban sani ba. Ni ban sani ba sam. Shi yasa daga baya ne na samu audios tana Ankaranci, tana Ayigbe, tana Turanci, tana Hausa, tana Twi, tana zage-zage. Ta zagi mmana Ajiya Abu Yamma. Shi yasa da lokacin election ya kai, dama ina Allah Allah in yi mazan paint off don ban ji dadin ta ba. Ta yi batun wai ta dafa min abinci ko? Ku ce mata ba, ran da ta ce ta dafa abinci tana rarrabawa, ina zaune gida ta kawo min waken nan. Ku ce mata da na sauko me na kawo mata. Ran da ta shigo daki na, ta ci banku da kifi, manya-manyan kifi da tankwa, ta sha ruwa. A tana son ta ji komi ko? Ran da ta ce ta dafa min wake, ba ni ta dafa ma wo, ta dafa wake ne ta babba su Sister Safiya, ta kai da wai yayanta daga yana nursing home. Ina nan ta babba waɗansu abokaninta arna da ta zo nan ga gaskiya ne da yawa cikin ta daddaure. Da ta kira ni ta kai kasa, da dan sauka she na dibi mata banku da kifi da tankwa da bean stew. Na sauka, tana bani nima na bata. Ah, brother na, menene, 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 menene. Ina nan, Sister Safiya ta ce min, Halima ta kira ni wai, brother ki na da kokari wo, na kai mai wake, shi ma ya kuma ban banku kuma. 2-1, ran da ta shigo daki na ta ci banku. Ina nan ta ce wai ta dafa min abinci ko? Wai ta zo ta gaya muku ta dafa min abinci ko? Da ta kawo min abincin, ta zo na sai giya da kwai in bata ta bodiya, Ban ba ta abinci ta tai da shi ba. Ai tana son ta ji magana. Karye-karyen da ta muku, an mutu an bar mata yara ukun nan. Yaranta ukun nan, kowa da baban shi, kowa da baban shi, yaranta uku. Ba ta da miji. Duba, ina son ta je ta counter sue na ne saboda akwai maganganun da ya kamata in yi, ni ban tun yi ba tukunnan. Ku gaya da Hadi Zaka. Na samu time yanzu dan ja shi. So this is what happened. Na yi da Kausar kamfe, ban mata kamfe ba. Da ta kira ni, yanda take magana da ni cikin phone, wani daddakasawa, wani "I know my right." To gaskiya ban son ya zama wani abu. Shi na ce mata, "Oh, ta yi hankuri ba, next time na yi program, na yi program, na buga sunanta." Inda ta yi fushi kenan. Me yasa na yi da Kausar? Ni kuma ina ga kamar, a, ke kina zagin manyan zango. Ba wuyan ta doko batun musulunci ta sa kamar yadda ta min. Ku kuna cewa ma ku musulmai kenan, kuna wajen nan she cin haramun, maganganun banza banza. Fast forward, ban yi mata kamfe ba, she ta fara tag na. Ya kamata ka yi ka biya credit card nan. Na tun bata $500 o. Wata bai mutu ba, bai ma, ai, na bata $500, I think November. I'm coming, let me see. Na kai, na kai. Okay. Saturday, November 26, she ta kira ni, ta text na. Tun wata bai mutu bo, na tun bata $500 o. Ta yi fushi, me yasa ban mata kamfe ba, na yi da Kausar kamfe. We need to call them da batun calculation nan, an use card nan, wanga ta ga charge, ta ga kaya, ashe lokacin duka ba charge ba ne. Kuma na gwada muku abin da yasa na ce ba charge ba. Da maganan ya zo ya yi magana, ta kawo printout ta ba yaran banza da Allah ya sissine musu nan. Da Musa Laminu ya samu copy, ya bani copy. Don ni wajen Musa Laminu na samu copy. She na je Apple Store. She suka ce min, ai ba charge ba ne. Da ka use credit card nan, ya, akwai yanda suke kiran shi. Akwai kudin da Apple ke baka, ko Apple menene credit ko menene. Akwai kudin da Apple ke baka, waɗanda ke use Apple, suke use Apple card suna purchases. Akwai kudin da ake ba su wani 3% every month ko every day ko every 2 days ne. Ku dai ku da kuke use Apple, ku kun confirm. Ni ban use ababa haka nan. Ashe ni ake ba kudin. Ran da na je na sai laptop nan, da muka sai laptop nan, wannan rana Apple sun credit na $105. Ni aka ba as a give back. Amma da yake ban da access to the account nan, ni ban gani. Shi yasa wannan notification da take ta sassamun nan, shi tana bi na wani ina cin credit card ta, ina kazan nan. Ashe notification wannan 12% ko da ake bani ne, ana yaban $3, $2, $3 ni ake ba. So at the end of the day, abin ya accrue, ya zo ya zama 200. Yasa ina zo nan gani ina bi ta bashi $204. Saboda ni na use card din. Ina bin ta bashin $204. Girman kai da I know my rights. Girman kai da ta kasa ta kira su ko ta bar mutum nan, shi ya kawo mata wanga duka. My issue was, stop accusing me of something I have no knowledge of. Stop accusing me. Accusation na yayi intense. Ka use card nan ba ka gaya min ba, ka yi kaza. Na ce ban use card ba. An yi election NDC nan October. Abin da ya fara kawo kananan magana ne, ban mata kamfe ba, na yi da su Kausar kamfe. Don campaign nan cikin October ne, yana min kamar an yi election nan either October or November.
Ban mata campaign ba, she ta yi fushi. Ni kuma ba ki zagin mmana, ni dan halal ne o. Ba ki zagin mmana kan banza, ba ki ga furfuran gashinta ba don ba saranki ba, wai ni in zo miki campaign. At the end of the day, ke na yi da favor, don ba na tashi ma ina neman laptop gidigidi ba ne. Amma saboda mortgage ki, don gyara miki creditin ki, na je na sai laptop nan. We need to call them on Monday 'cause it's showing a balance of $720.74, so they can explain to us what's going on. Every money you send me, I send directly straight to them. Ma'anan shi ne ba, na biya kuɗin nan, kuma zan prove muku, na biya kuɗin nan. To, ya abin ke gwada ana bi na bashin 720, ya kamata kuɗin nan ya zama less. She ni na zana mata, okay, wai we need to call them. Ku tambaye ta, so nawa ni da Sister Safiya na kiranta mu call, ba ta doka. Ku tambaye ta so nawa ina send mata text message mu call, ba ta doka, ba ta respond na. Ku tambaye ta so nawa Sister Safiya na kiranta kamar Halima bari mu te, abin ga yana so ya kawo muna ƙananan magana, ba ta tankawa. She na respond ta, "Good evening, hope you're doing good. Were you able to call and speak with the Apple credit card office? And what was their explanation, please?" I think prior to this, mun yi call. Na ce don Allah ta try ta call. Shi sa she na komo December 2nd. She ina tambayanta, ta iya ta yi magana da su, me suka gaya? Because we have to resolve the issue. Saboda ni da kaina, after na yi da Kausar campaign, ta zo tana min wani kuwa kuwan nan. She ina Allah Allah clear abin in fita kan, ban son matsala da ita. She ta zana min, "I called you the last time because I wanted to arrange so we can both call them for transparency, but you did not pick up. We can try to call them in Monday." Inda maganan ya fara ke ya, inda fitinan duka ya fara after campaign su Kausar, wanga rana, December 2nd. Da ta zana min wanga, wai ta kira ni, wai "I called you the last time because I wanted to arrange so we can both call them for transparency, but you didn't pick up. You did not pick up." She na ce mata kaman ba, "Do not conclude I didn't pick your call, please. Why won't I pick your call? I did not see your call. At least you should have called back for the second time for certainty." Sai ce, ni ban ga call ki ba, inda ma kin kuma kira second call ma, maybe na yanga wannan. Amma kar ki conclude kaman ban doki call ki ba, it's like ina avoid call ki ne. Wanga text message ga, inda girl ga ke shiga ba wajen take fita ba. Kun ga wanga abu, ita da kanta ta zauna lungun dakinta, ta yi calculation. Ita da kanta ta zauna lungun dakinta, ta yi calculation ababen da na biya da abin da ya kamata ya saura in biya bayan na aika mata sauran another $500 in November. Ku duba abin da ya faru nan. Da ta yi calculation, total finance. Bari in gani ko na ga date ma tukunnan, don ya yi important. Wanga November 27th, 2022. Ita da kanta da ta yi calculation. Wanga ta yi calculation ga on November 3rd, 2022. Don ta zana as of November 3rd, 2022. Da ta yi calculation nan, she kuɗin nan ya saura remaining, total remaining $1,219.75. She ta zana why. Don lokacin ya kamata kuɗin ya saura kaman 800 and something. She kuɗin nan na wajen 1,200. Ita da kanta ta yi calculation ga, she ta zana why. Me yasa?
Shi yasa she ta zana nan, ga second one, ku duba. Ga shi. November 26, 2022, $500 da na bata, da ta yi calculation duka. As out of November 26, 2022, na biya $2,800, sauran $300, sauran $298. Don kudin duka $3,098 ne. Ita da kanta da ta yi calculation nan ta kare, she ta zo ta zana nan, "We will call Apple on Monday and ask why the balance is $720.74." Ita da kanta. Ku tambaye ta, Monday shin nan da na kira ta, ta doki? Da ita no ta yi calculation ta ga kamar no, kudin nan ba ta understand saboda 398 ne. Ya aka yi kudin nan still wani balances da ababa? Ku ji ni da kyau. Shi ta zana mun call Apple. Ku tambaye ta, da ni da Sister Safiya, in karya nake yi ta zo ta sai kwai da giya ta godiya. Da ni da Sister Safiya ba mu kira ta ba? So nawa muna kiranta? Mu yi conference call, ta doki? Da ta ce mun kira Apple, ta doki? She na zo ina tunanin kamar no, girl ga tana son ta yi wasa da hankali na. Yes. Tana son ta yi wasa da hankali na saboda she thinks she's smart. Saboda tana da record ta deposit scam check aka close bank account ta. Tana da wannan record. Ka Facebook ko, in kaga wani na zagin wani barawo, mai gulma, makaryaci, munafuki, to halin mai shi ne. Halin mai shi ne. Tana da wannan record. Aka close bank account ta. Ta deposit scam check sakawa. Na ce ba, ina son ta sue na. Saboda ni maganganun da nake so in yi ban tun yi bo, ni ban yi ba sam. In ka ga ina magana, na san inda kafa na yake. Ni za ku sa ni magana. Ku gaya da Haji Zaka. Ni dan halal ne yau. Ni ba macuci ba ne. Ita da kanta ta rasa, ya abin na biya kudi, ya kamata sauran wani 300 roughly in kare. To ya abin yana gwada 720? Why? We will call Apple on Monday. Ku tambaye ta, da muke kiranta tana doka, da muke reaching ta mu call ko mu te wajen, ta respond mu? December 3rd, ana gaya muku wannan rana abin ya escalate. Da na ce mata kar ta ce kaman ta kira ni ban doki ba, at least da ya kamata ta kuma call kuma for the second time ta make sure maybe na gani ko ban gani ba. Amma ni ba ina avoid wani call ta bane. She ta zana min. No, she na ce, "For certainty, sometimes I call you or text you, it will take days before you respond to me. I never make it a big deal." Saboda ina kiranta, Sister Safiya ta kira, muna text, ba ta respond. Amma ni ban taba fushi ba. Amma according to ke, ke kin kira ni so guda ban doki ba, shi yasa ke kin yi fushi. This issue nan na continue. Kina accuse na ina use card, ban da access to your card. Ban da access. Mu call baki call, mu yi conference call baki yi, mu te ki ce baki da lokaci. Sai Safiya ta ce Halima mu te ki ce baki da lokaci. Ana kiran ki ba baki text. Ke kin kira ni guda according to you, kuma ban gani ba. According to you, ke kin kira ni, ban respond ba. Baki call na biyu bo. Ni ina kira, ina text. She na zana, I don't have any. Da ta ce wai ita tana so mu yi certainty, tana son da ta kira su conference call ya so for transparency nan. She na highlight wajen, she na zana, I don't have any trust issues. You can call them and let me know the outcome, or you can forward to me the receipt of purchase you received in your email on the very day I used your card. That settles it too.
Ku ji, thank you. Appreciate enormously. I appreciate enormously. Na komo in confirm muku ran da na sai credit Apple nan, ita aka send the receipt. Wanga December 3rd kenan. Lokacin ba ta je ta ga yaro masiyaci Nino Brown nan ba. Kun ga ina confirm nan. I don't have any trust issues. Ba ki need she mun yi conference call, kira su, ko me suka faɗi kawo min, ni I'm okay. You can call them and let me know the outcome. Or you can forward to me the receipt of purchase you received in your email on the very day I use your card. Receipt da na je na sai kaya aka send mata email ta nan. Ta forward me receipt, it will settle the whole issue. Ba ta forward min ba. Tana accuse na ina use credit card ta. She na zana, that settles it too. She na zana, thank you. I appreciate enormously. She ta zo kasa. Whatever the balance is from Apple, we will deduct the amount of the code from. Da na ce muku na sai mata wani code TV na bata free nan. Wato she ta island tana so ta gwada min kamar ta yi fushi. Balance da ya kamata in bata na Apple nan, in fidda kuɗin code nan, ya so in bata sauran, let's say sauran 300. She code nan, let's say example, code nan $10 ne. So in fidda $10 na, she in bata 290. Na tun sai mata code months before, ni ma bata ne free. Da ta zo ai ba ta gaya muku wanga duka ba ko? Na sai mata code, na activate mata ba, ba ta gwada muku ba ko? She ta continue da na ce mata ya take son ta make da ta call na so guda ban doki ba big deal. She ta continue. Whatever the balance, okay, whatever the balance is from Apple, we will deduct the amount of the code from it. She ta kuma highlight na batun call nan. Did I say it was a big deal? I said we could try on Monday. I don't know what the problem is. Sorry, you sound like, ku yi hankuri, kun sa abin yayi kanana, amma we will get there. Yayi very, very important. You sound like you have problem with me. I am not Apple account. And there was a reason why I gave you all my details for you to have access to the account and be able to control it. Ba ta ban information ta ba, karya take yi. In ka ce karya nake yi, ta sai kwai da giya, ta saya inda take ta yi live video ta bodiya in ta bani information ta. She only added me as an authorized user. Amma ba wai ta bani social ta kamar yadda to ta yi karya garin ga ka yadda kamar yaro masiyaci Nino Brown nan, da bayan da ta sacrifice life, da masiyacin South Africa nan, ta sacrifice life ta, ta doki social ta da credit card ta, ta bashi, ya je dai sa ta magana. Ni ta bani social ta, ta bani credit card ta. I am not Apple account and there was a reason why I gave you all my details. Karya ne, ta dai add na ne na accept ɗakin ga. In ka je kan account kuma ba wani social wani abu, wadanda ke da Apple account sai su confirm. Ba ka ga social kowa kai. Last four digit of the social da ka gani in ka je details. Amma ba ka ga full account details in social da menene. Star, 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 star ne. To your information, you did not tell me you were buying TV code. Could you? You did not tell me you were buying TV code, and I had no reason to be checking in messages. Kun ga tana confirm kaman in na send mata message ma ba ta duba. Ita, she has no reason to be checking messages. Amma ta zo ta ce ban contacting ta. Tana call na ban doka. Akwai video. I have I had no reason to be checking in messages from you till you call me to talk about the code. Ita wato messages da ta kira su, ita duka ba ta duba. Until da ni na kira ta na ce kaman ba, na set code nan wajen wani nake sai. Yana ya send min code, in ka activate bai yi. She na ta sa after kaman weeks, she na ce mata, "My sister, code nan ya work." Kuma na dai tambaye ta ne saboda me ni na tun activate code. Na ce ta sa. In bai yi ba ne, in koma wajen mai shi ya bani sabo ko in karbi kudi na. Don na sai wani lokaci she one letter ko two letter ya change, kai ma bai yi. Wato, wai da na send mata code ma, ita ba ta duban messages na ma. Kuma mun fara samun issues in credit card nan, tukun na sai mata code. That means messages da nake send mata mu kira Apple mu yi kaza nan duka, ita ba ta ma duba. I asked you how much it was and you said it was okay. I appreciated that, okay? Because at one point I was also thinking of giving you money once the deal of the PPD. Ya sunan, small business loan. Aha. Loan goes through. I thought we did establish that friendship. I have guests from Ghana, and just last month I remembered to ask him to set it up, and I have not watched it once, neither my kids. So, abin da take son ta faɗi nan ne duka. Ita she ta yi tunanin ma in kuɗin ya zo ma, ana gaya muku ta ce ta bani wani kuɗi, aka ta faɗi, ni ban ce komi ba. Da ta faɗi she na dai smile. In kuma ta ce na faɗi wani abu, ko na request kuɗi, ko da ta faɗi na agree to abin da ta faɗi, ta zo ta sai giya da kwai ta bodiya. Tunda ba musulma ba ne, kuma ba Christian ba ne, ta bodiya. Ita last month gama, da ta ce ba ta read messages na ba. Last month gama, previous month ta samu wani guest from Ghana. To me shin ma ta bari ya activate mata. Amma ita ba ta duba ba, diyanta bai duba ba. Ka'idan kodin kuma ne, in ka riga ka sai aka activate ya kare, baka samun kuɗin ka back. Once it goes through, ka duba wo ba ka duba bo, ya kare, ka tun sai. Mutane da yawa sun sani. IP Smartest TV Pro, ko da yawa sun sani. Shi yasa ai da kin duba wo, ba ki duba bo, ni ban sani ba. Ni na sai miki ne kyauta. Abinda na so dai ne ki ce min, "Oh, na yi, ya yi wo, na gode," ya kare, ba ta tanka ni ba. Girman kai, I know my rights. Shi ke damunta. Yasa ita wani ma ya activate mata, wani ya tabar ya mata, amma ita ba ta duba ma ba ma, ko yaranta ma ba su duba ba, just to bullshit batun kodun nan. Ga continuation. I had a guest, blah, blah, blah. This was December 3rd. Aha, December 3rd kenan, 2022. How many times have Safiya asked me about it, and I tell her I haven't had time to operate it once? Wai Sister Safiya na tambayanta kodun nan kin use, yana da kyau. Ita tana gaya da Sister Safiya kaman ita ba ta ma duba ma ba ma, ko da so guda ma ba ma. It has nothing to do with me. Ni batun code, kika ce Sister Safiya ta miki batun code kaza kaza, yana da kyau, na sai mata, brother na baka sai min wani. On the lighter note, she na sai na baki. Kin use wo baki use bo. Abinda na so kawai dai ne ki ce min, "Oh, kin yi yayi," ba ki tanka ni ba. Ashe Sister Safiya ma na tambayan ki, kin use, kin use. You have lost of family and friends, right? But I was the one ya all came to for this purchase, and I gave out my personal information to you. The least you can do is appreciate. Wallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ta ban information ta ba. In kariya nake yi, ta sai giya da da kwaita bodiya. Karya take yi, ba ta ban information ta ba. Sai dai ta ce na samu access to her account, kuma ina da limits. And one of the limitation ne, da na je na sai abu, ba ban receipt ba, ita aka send mata emailin ta, kuma na confirm muku through chat ni da ita. Ni ba ban receipt ba. Ban da access to the receipt. Receipt na wajenta. Kuma wannan rana ta confirm min ta samu receipt. Kuma na gwada muku ina binta ma ta send min receipt ma, ba ta ban ba. December 3rd kenan. Fast forward. Ku yi hankuri, ina cin time ku ba, it's important. This is a necessary evil. The same December 3rd, me kenan? Ba ga inda na ce mata na zuwa. Ban ga continuation nan ba, amma let me calm down and I will remember. Granted you did not expect it. That's why you did not check my message. After all, after my call to you for confirmation, is it not better for me to know if it works or not so I can reach out to the guy in case it does not work? Let's talk about the green card renewal. Till date, do I know if all was good and it was renewed? No. So appreciation and, more importantly, timing of the appreciation or acknowledgement is key. We are all busy, but yet we try, ba me ba ne, typo ne. We try to make time to help one another. It's all what life has left with us, but some have priorities. Okay, na tuna abin da na zana bisan nan. Ni nake ce mata kaman ba ma kodun nan kawal ba ne, ba ta gwada min kaman ta samu ba. Even green card yayanta da na renew mata, ba ta ce min abin ya go through ba. Even though an renew mai green card shi, na mata free. SBA loan nan ma, a lokacin ga duka tana kan ba ta samu ba. Ni ma na san ba ta samu ba. Shi yasa ba zallan green card ita, she is full of herself. I know my rights. Full of herself. Ita ta fi ƙarfin ta show appreciation ka mata abu. Amma so nawa kuna ganin na ce mata, "Thank you, I appreciate, thank you, I appreciate." Ina kare na post duka. Kodun ba ta ce min ta samu ba, ta kare tana wulga min batun banza. Green card yayanta ma, but as out of na mata tun July, June. Tun June, first week of June, kaman June 3rd ko June 2nd ne na mata. Tukun June 12 na je na use credit card, card ta nan. Har wanga rana December 3rd, an renew green card nan, ni ba ta ce min abin ya go through, "Oh, my brother, medaase, thank you," ba ta min ba. Shi yasa kuka ga ina ce mata, ai ba ma kodun kawal ba ne, ko green card ka appreciate, kuma time of the appreciation na is key. Shi ta kuma send min lokacin ga, shi ta fara put pressure kaina kaman ni dai in biya 720 nan. Ni kuma na san sauran 298, let's say $300. Na ce mata ban biya. Ta bari mu je mu kira Apple ko mu te wajen mu confirm abin da ya faru. Muka confirm abin da ya faru, ko nawa ne ni na biya. Saboda na san in dai yanda take damuna da ana purchase, ana purchase, ana charge card nan, kowa ya je ya use, ya gwada ID shi. In ka gwada ID ka, abin da ka sayan nan, kai sunan ka zai zo karkashi. Kamar yanda na sayi laptop nan, suna na ke ƙarƙashin nan. She I want to find out wa ke use card. Ita kuma ba ta bani information da nake need, ba ta bari mu kira Apple, ba ta bari mu te wajen. Ku ji da kyau. Kun ga wan? Wai Apple Card number used. Wanga August 12, 2022. Ni tun June 12 na sai laptop, June 14th na fita kan card, ban da access. August, wani ya use card ya je ya sai coffee ko menene, dollar 99 cent. Ba ni ba ne.
Ban san me shi ba. Accusation upon accusation. Bari mu kira boy. In aka text ba ta respond. Sai Safiya ta kira ba ta ji. Ko me aka faɗi, ita dai dole in biya kuɗin. Na ce ban biya. Saboda tana da fushi, na yi da Kausar campaign. Su duka New York kun gano suke contest. Na yi da Kausar campaign, ban mata campaign ba. Ni kuma ina saye kan dan halan. Ba ki zagin mana da manyan 'yan kasa da Zongo Caucus. Ni in zo ina support ki, ban yi. Kuma ni na bi Kevin Taylor na ce ya sa hankali da girlin nan. Ni na ce mai sa hankali da ita. Ga kaza kaza, she na tura mai audio sun da ta yi tana zagin manyan NDC da manyan Zongo Caucus da community ga. She na tura mai. Don tana Turanci, tana Ayigbe, tana Ankaranci, tana Auna, tana Hausa, tana Twi, duka tana gaggamawa ne. She na tura mai. Wanga accusation duka ta accuse na. Ni kuma ina ga a'a, ai ba kuɗin ya fi ƙarfi na ba ne. Amma ban son in biya in kare wani rana kuma ce wai ina kuma use cardin. Da yake jahilan nan, 416 ne biya ta magana ya kare. In gari ya waye aka kuma ce ina use cardin kuma fa. Saboda the crux of the issue is, ni ban use card. Mu make sure kaman ababen da kike cewa na use nan ba ni ba ne. So that balance da ya sauran nan ni na biya. Ya so gobe wani ya use ki ta fama da abinki. Amma ban biya after 2, 3 days ko 1 month ko 2 weeks a kuma kira ni a ce, eh, ka kuma je ka use cardin nan. A'a, ya kamata in ga wa ke use cardin tukunnan. Stand na kenan game da laptop. To ku duba abin da ya faru. A wanga duka na explain muku. Da ta yi abin ya saura 720, she ta yi calculation, she ta ce kaman why ya kamata mu kira su mu confirm, don ba 720 ya kamata ya saura ba, ya kamata ya saura 300, ya kamata ya saura $298. Ni na round shi 300. To ya abin ke gwada 720, which is wannan 416, 420 nan. Yanzu na kai wajen. December 7th, da ending of December ne ya kamata in biya ta payment ko. Yanda girl nan ke yi maganganu, inda take shiga ba wajen take fita ba, ta kira Sister Safiya, Sister Safiya ta kira ni, she na gaji. She na ce bari in mazan clear girl ga. Ku duba abin da ya faru. December 6, she ta send min. Wani time kenan? Bari in duba time. Marance December 6, 6:16 PM. She ta send min, "I need the balance of the Apple Card to be paid so I can close the account. You are welcome to call them or go there and pay the balance and pay the balance. I need my card paid off." Kaga na farko, wan taimake ta ta raise credit card ta, credit score ta don ta sai abin ga, ta sai mortgage. Kuma nan ga contradiction da yake tana tare da fushi, ban mata campaign ba. She ta ce wai me? Wai tana son ta close credit account nan. In ka close account nan kuma, credit score nan ya share. In ka close account ka, credit score da wannan account ya generate nan, with certain time duka ya share. Ya je zero. That's how credit score works. Baka ka build credit ka, let's say 1000 points. She ka ce, "Okay, yanzu na samu 1000 points, bari in cancel credit card na ma ban use kuma." In kaman 6 months ko 3 months ne, ya share. You have to, ya ta zuwa kasa kadan, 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 she zo ya share, because you have to constantly be using credit card until you die. Shi ke bari credit nan yana bisa ko yana improve. Amma ita da take neman mortgage, ta sai credit card nan, ta kare kuma wai saboda fushi tana son ta close account. Lokacin ga duka na build mata credit ta. Shi ta biyo ni January, November, December 7th, December 6. Wata ya mutu, kowa ya san Turai, na biya light bill, na biya internet, na biya rent na, na aika kuɗin abinci gida, na yi kaza. Fine, I have money, but ina ga kaman me, Ina da wani 2-3 weeks mai wata ya mutu in biya ta balance ta $298. To yanda ta yi on the 6 nan, marancen nan, shi na kiran Safiya. Shi Safiya ta ce min, "Shafiq, clear ta, in kana da kudi, in baka da kudi, bari in baka rance ka biya ta, yayi ka bani." Shi na ce ka ta damu. Gari ya waye. Da safe 7:54 a.m., she na zana mata, one, I bought only two items. Ya kamata in summarize the whole transaction. I bought only two items with your card, into bracket, laptop and AppleCare. Number two, I never used your card for anything else again. Saboda accusations da take ta min tun August, take ta min accusation nan, she na bata wannan bulletin. Ni ban use card ki for anything ba. Number three, I never requested for cash back. At a point, she ta accuse na wai na request cash back on her Apple Card. Waɗanga ababa duka ya go on o. Mu kira wai a'a, mu te wai a'a. Ban da access to the account. Na te Apple suka kore ni, na gwada muku chat. Ya zan je ina karban cash back cikin card, ban da access to your card? How can I go for cash back? To wannan rana kafin send mata nan, na tun mata Zelle $300, sauran 298. She na send mata 300. Bi ma'ana ni $2 na ma ya je wajenta. She na zana mata, "This is what's due me and I just cleared it." Ku ji ni da kyau. She na zana mata ga abin da ya saura balance na clear. Let's continue. Fast forward. Ku tag min president yan kasa, ku da president yan kasa da vice president yan kasa suka zama friends ku kan Facebook. Malam Ibrahim Kabo, Malam Bashir Kabore, yayana ne. Family na ne. Shine vice president yan kasa. Da kuma ya sunan shi ga president yan kasa, Ajiya No Size, na ji na gode. President yan kasa Malam Ibrahim, ku tag min su. Saboda dan kai inda zan kawo su cikin case in. Ku duba kan, ku bari enlarging wanga abu, ya important. Another accusation da ta min kenan. Da na zana mata December 7th, wata bai mutu ba, tun wata bai mutu ba. She na send mata sauran balance, she na zana mata, "This is what's due me and I just cleared it." She na screenshot lokacin na kuma samu, ai ni ma ina da Apple phone. She na samu notification aka. Wallahi, that was the first time da na samu notification aka. She I was surprised. In ku duba cikin notification nan, it was one day ago. That is on December 5th kenan. Don ni na take screenshot nan December 6, 2022, 11:50, 11:45 a.m. Saboda ni ina use 24 hour abin gan nan ne. AM kenan da safe. She na screenshot abin da na samu notification, na ce mata ba, in ta duba an ce wai weekly spending. You spent $224.91 last week. That means on the 5th of December da ni na samu wanga notification ban gani ba, on the 6th na gani na screenshot nan. Wai last week, that means ending of November, ni na je na use credit card ta $224.91. Ni kuma ban da access to the account. Wai Apple Card has been removed from Apple Pay. Ai kun gane ko? Wai na je na use card ta. Ta one time ta accuse na, ka je ka purchase. One time ta accuse na, na karbi cash back. Another time, she na samu wanga notification. Shi yasa da na clear ta na kare. Da na clear ta na kare, she na ce mata ga kasa ga abin da na zana. I don't know who used the card last week until you speak to them for clarification as I proposed for weeks on several occasions. Thank you for giving me your card to use. Instead of nan ga typo ne, ya kamata in ce, "Thank you for adding me on your account to use." Amma she na ce me, "Thank you for giving me your card to use." Wallahi, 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 ba ta ban card ta ba. Ba ta ban information ta ba.
Ta bodiya, in ba ta da kuɗi na sai giya, na kunna live, ni da ta muna saye. Ta bodiya in ta ban card ta ko ta ban information ta. Information ta da nake da ta bani ne, gabanta na mata SBA loan. Already na create mata account ne, ta sassa information ta, na file mata SBA loan. Ta qualify for 100,600. Amma ba ta bani information ta bane, ba ta bani credit card ta bane, ba ta ban social ta bane. Kuma gabanta muka yi, gabanta nan, na kuma doki information na, ni information na, na guarantee mata loan. Shi yasa da ta je ta file bankruptcy, aka aiko min letter. Na gwada muku letter. Ai ta ce ba ba ta kuɗin ba. Wato, rayuwa. Anyway, abin da na zana ke ga fa, na ce mata, ni dai na clear ta na kare. Wanga purchase ga duka ni ba ni na yi ba. Amma until ta kira su, ta clarify wanga duka. Na gode mata da ta bari na use account ta na sai laptop. Abin da na faɗi duka duka kenan wo. To ga abin da ya zo. Ga shi. Ga information da ta bani after one. Shi ta highlight, "I don't know who used the card last week." Ga information da ta ban. "You are the dumbest creature I have ever come across. You are talking about last week, idiot. This bill have been there before last week." Amma ni kuma ina cewa mu kira, mu te, mu kira, Sister Safiya na kira kin kiya. According to ke, this bill, Apple Card ya ce wai last week. Ke kuma kin ce wai ba last week bane. Ai na gwada muku dai evidence. Ni da na gani wai last week. Kuma na take screenshot nan December 6. Wai one day ago. That means information nan, notification nan ya zo December 5th, ban gani ba. Kuma according to notification nan, wai an use card nan last week. Ita kuma wai before last week ma abin nan kenan. Saboda ni ban da access to the account. Ita ke da access to the account. Shi yasa in wani abu ma ne ita ke gani, ni ban gani. Shi ta zana min, "This bill have been there before last week. You fucking charge three things." Kuma abu biyu na sai, Apple laptop da Apple Care. Microsoft Word nan ni na sai da kuɗi na, aka bani receipt na. Apple laptop da Apple Care ita aka aika mata. Kuma na samu student discount. Ku ji ni da kyau. Since you have such low memory card, let me remind you, the laptop and Apple Care was one receipt, and you charged Apple Card which clearly says your fucking name, Shafiq. Ana gaya muku abu uku na sayi wannan rana, amma abu biyu na sayi da accountunta. Amma abu guda ni kadi na, kuɗi na na sayi, dole sunana ne, don ni na sayi abina. You see, I keep telling her abu biyu na sayi tun ba yau ba, amma girman kai ya kasa bari ta come down from her high horses. "I am a professional nurse. I am a professional nurse." Girman kai ya kasa bari ta come down her high horses. Mu find out ina charges nan ke zuwa, kuma a explain mata kaman ba abu uku ya sai da kadin ki ba, abu biyu ya sai, na ukun nan cash ya biya, even though it's under his name, amma da kuɗin shi ya biya. Ta kasa saboda girman kai, kuma ta confirm ita messages na da baba, how long ma yake take ta respond na. To yanzu wani ciki ne nawa? Ya zan biya kuɗin da ban sani ba? Account kuma yana wajen mai shi. Washe gari kuma za a ce kuma na use card kuma. What do you have that I will lie to take anything from you, idiot? I am not going to call Apple for any clarification. To case na, inda case na ya solidify daga court kenan nan. Saboda da bakinta ta ce ita ba ta kiran Apple kowane clarification, dole na biya kuɗin nan. To inda na sense kamar no, ta san wanda ke use Apple card. Shi yasa ba ta so in ga ga waɗanda ke use Apple card nan, tana so ni no in biya. Saboda gaddama ya zo, ana use card, Ba ni ba ne. Apple kuma wanda ya use card ya sayi komi, sunan shi dai zo ƙarƙashin item nan. Mu te mu duba sunan wa ke karkashi. Wai ta ba ta zuwa. Wai ba ta zuwa. Zagin da ta min kenan fa, da na ce mata ni na clear, na kare. Amma ta je ta find out bashin da ke nan na in nawa ne, ni na biya. She ta aiko min zagi. She ta zana min. Ina wajen. I am not going to call Apple for any clarification. You dumb ass, low life, broke ass loser. You have no shame. You barely knew me for a few weeks, yet your shameless self told Safiya to ask me for credit card. Wallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, karya take yi. In ni na roke ta credit card, na ce ban roke ta ba. Ta zo na sai giya da kwai ta bodiya. Ni na yadda in ka cuci wani, it doesn't matter ko in dai aka bodiya ya kama ka. Ta zo mu je ta na sai giya in ba ta da kuɗi da kwai mu saya, na kunna live ta bodiya. Ni na tambaye ta credit card, ko ni na ce ta barin use credit card ta? Amma na prove muku saboda mortgage ta, ta mammasa wan use card ta don in help ta ta gyara credit card ta. Na gwada muku chat, na kare na post duka. Na ga je ki confirm, ki zo mu solve issue da wanga zagi, saboda ba ta da kunya. Ta zagi ma mana da ta girme ta shekara nisa, ta sine mata, ta sine da manyan Zongo Caucus NDC baki ɗaya. Wai na san ta few weeks, na zo na je na gaya da Safiya ta roke ta card in sai. Wallahi karya take yi. Ta zo na sai giya ta bodiya. If you are a man enough, let me advise you. Real men do not use women credit cards. You couldn't be qualified for credit to buy a loaf of bread from the store. You asshole. The 416 Apple card, did that say Alima's name on it or Shafiq? You were begging like a rat. You were begging like a rat for a credit because you needed a computer so bad to do your fucking line dumb. To do your na wajen. Aha. You, okay. Aha. No, December 7th. Computer so bad to do your fucking online dumb show. Now you have balls to spew out trash. Na na zage ta, na na mata batun banza. Daga na biya, na kare call su, abin da suka faɗi, zo ki gaya min, ya so mu clear issue na once and for all. Ku duba abin da ta zana min. Now you have balls to spew out trash. Ungrateful, betraying piece of shit. You call yourself a Muslim who pray for. Haka take zagin manyan yan kasa fa, manyan Zongo Caucus fa. Kuna kiran kanku musulmai, da ba ta kawo musulunci ta sa ciki ta sine musu. Akwai audios. Musa Laminu na da copy, Haji Huda na da copy. I don't know if I still have it because na sake WhatsApp na. Amma suna da copy, ni na forward musu lokacin. Na gwada musu irin rashin mutuncin da take gwada da manyan da suka haife ta. You call yourself a Muslim who prays five times a day, yet you want to swallow amana haram, right? Each time you hit your fucking forehead to the ground in the name of Allah, you will receive hundreds times curse for stressing me, who did not knew you from Adam, yet because of the relationship I have with Safiya, gave you my details to get laptop that you desperately needed.
Kwasia like you, you are a disgrace to the core values of Islam. You fucking use the card and charge three things: laptop, AppleCare, and AppleCare. Ya mutum da ya sai laptop guda ya je ya sai AppleCare biyu? Kaga makaryatai azzalumai da suka ce wai taxes ne, ba finance taxes nan, kamar na Jesus nan. Ita wai AppleCare na charge so biyu. Ya dan sai laptop in sa insurance so biyu kan laptop guda? Ita da ta ce ta je school, I know my right nan, I'm a professional nurse nan. Ita tana blame na, wai na, tana accuse na, na sai AppleCare biyu. Saboda ba ta calm down her high horses, mu je a ba mu explanation, ko mu kira a ba mu explanation, don ni ban da access to the card nan. She keep accusing me for charging three things, AppleCare and AppleCare. How can I buy two AppleCares for one laptop? How can I do that? And you will be responsible for the full payment of what you use. Enough of your nonsense. Do not push me to the wall and never think you got your laptop so you can take advantage of me. I dare you, idiot. She ta send min. Ta send min. This was abin ga kenan. She ta send min. Wanga dai ni na screenshot on the 12. She ta send min, abin ga on June. She ta send min June 16th, ya danga June 12, 2022. Wai tun June 12 nan ake bi na bashin $416. Okay. Kuma na gaya muku, number one, ni ban da access to the account. Da na je na sayi receipt na ita aka ba. Tana receive messages na 2 days later, ni na fita kan account. Shi yasa whatever was happening on the account, I didn't have any knowledge of it. Ban sani ba. Kuma na gwada muku evidence kaman na communicate da ita cewa ta kira su don ban da access to the account. Ku ji ni da kyau. Yanzu za mu je wajen da ta zo social media. In ka duba wanga da ta zazzage ni, she na mute ta. She tana ta audios, tana zazzagi na, ta zagi na, babana, na ba Musa Laminu wani yaji, na ba Haji da wani yaji. Shi yasa ban play nan. Ba zagin da ba ta min ba. Kaman wanda a jaramfanta ya tashi. Ban zage ta ba, da je ki je ki yi magana da su, ko wani abu ne mu settle nan. Ta zagi na, da ta chat, ta text na ta kare, she ta fara audios tana zage-zage. Shi ta ban so in respond ta, she na mute ta. In ta zage ni duka, in ta send min, she ta forward da Sister Safiya. In ta forward min, she ta forward da Sister Safiya. In ta forward min, she ta forward Sister Safiya. Yasa Sister Safiya ke ji, she ta kira ni. "Shafiq, ga Halima ta kushan ce, eh, ni ta send min, amma ban ji ba. Saboda zagin ya min yawa." Shi yasa in kun duba nan, kun ga na highlight sunanta bisa, kun ga wani number 4 da yake kuna use, kun ga tana cikin archive ko archived, sorry. Kun ga wajen Tuesday nan, kun ga 4 wajen ku. Audios da ta min guda guda 4 da ban ji ba kenan. Ko message 4 ban ji ba, zage-zage. She na zana mata. Don ta zagi mana, babana, tana ta zage-zage December 15th. She na zana mata, "You can see I just took this screenshot at 9:56, 9:57 p.m. right now in my archive, right? Because I never wanted to descend and respond to your low level. I have not and will not listen to any trash call audio from you. I used to ask you to call the credit company and you refused, right? I am only here to tell you that I told, sorry, I told all," hey, me na zana gama? To, ni ma na confuse ai. Don zagi ya min yawa. Na sha zagi te mana da babana duka. Abin ya freeze, ku yi hankuri. Okay. Na sha zagi har na gaji. Okay. "I am only here to tell you that I told all those you asked to call me. Aha. I told all those you asked to call me that I will not give you a dime until you call them for clarification. It's a command this time around. I am never a fraudster, thief, and will never be one. I shall prove my innocence.
You already insulted, denigrated, lied, and threatened me. It's already on file. I am waiting for you to do your worst. You didn't ask about me before you started, right? I can offer you a megaphone or go to CNN or BBC. I am ever ready for that. That's your arrogance. I will humble you. Na gwada muku continuation. Da zagi ya min yawa. Da zagi ya min yawa. Daga je ki call for clarification, kin ce ba ki zuwa. Kina ta zagi na, kina ta send audio, kina ta threat. Ina nan, wanga 15th kenan ko December, na clear ta December 7th. Tana ta zagi na, tana ta send audio da chat, na mute ta. December 12, Thursday, ku duba min. Thursday, December 12, Wednesday, December 12, 2022. Wednesday, December 12, 2022. Marance ina zaune cikin lore na. She na samu call. Ku ji ni da kyau. Kafin ta je ta kawo yaro masiyacin nan cikin case ga Nino Brown nan. Wednesday, December 12, 2022. She na receive call. Ina zaune cikin lori na. Na doki Vice President Yan Kasa, Malam Bashir Kabore, yayana ne. Vice President Yan Kasa. Tana da wani abuya masiyaciya guda, tana Connecticut, sunanta wai Ajiya Mama. Na call ta lokacin, na gwada mata, na ce mata ta yi wasa, na kara ta tun cikin lawsuit nan. Saboda ita Ajiya Maman nan mutumiyan Nino Brown ne. Su ne manyan banzan da ke dokan zagin Yan Kasa, suna ba Nino Brown yana zagin manyan Yan Kasa, tana Connecticut. Su ke wannan abu. Shi yasa ita Ajiya Maman nan da ta zama abuyan Aliman nan, ita Ajiya Mama guda gudan nan, ku bari in gwada muku the whole triangle. Ta bi wani ta sue na, ni I'm ready for all those nonsense o. Ta bi wani baba garin ga, sun date juna. Da suka date juna, saboda rayuwan banzanta, baban bai aure ta ba. She baban ya je Ghana, ya je ya auri Sister Safiya. Ita wanda Halima ta sa ni da ita maganan ga, saboda ita sa Halima. She ya auri Sister Safiya, zo da Sister Safiya garin ga. Shi yasa ita Maman nan tana da matsala da Sister Safiya. Kake kira ni, ba abin kunya bane, bari in yi magana. Ba abin kunya bane. Shi yasa da Sister Safiya ta zo garin ga, ta taba mata duka, ta je da ta mata rashin kunya, wato ta auri samarinta. Ai aure suka yi, ba haramun bane. Ku ji ni da kyau, Sister Safiya bari, ban bari ba, ke da ki yi hankuri, bari in yi maganan ga. Ku ji ni da kyau. Shi yasa ita Maman nan, ita ta connect Halima da su Nino Brown. Saboda ita tana da, da ta samu labarin kaman Haliman nan ta san Sister Safiya. Kuma ita Maman nan tana follow Nino Brown. Ta san abin da ke tsakanin Nino Brown game da Honorable Muntaka. Sai ita ta yi maza ta gaya da Halima kaman ai ita kuma tana da matsala da Sister Safiya. Sai ta yi maza ta gaya da Halima kaman je su ba Nino Brown. Sai Halima ta min audio tana ce min, zan kai kan jan ba shi blogger mai daudan nan Nino Brown. Audio nan na hannun abin ga Aji Wuda da Musa Laminu. Audio nan na hannunsu, ni na ba su. Za ni ba Nino Brown mai daudan nan, blogger nan, ya zo ya tujara ka. Tana fadi cikin audio no, she kaina ya buga. She na ce mata ta je, she can go to hell. Ta je ta ba Nino Brown, ya yi worse. Ku ji ni da kyau. Lokacin ga duka Nino Brown bai zo ba wo. She ta je ta gaya da Yan Kasa. Ta tun min audio, ta min wanga maganganun Nino Brown. Ban ce komi ba. She ta je ta kai complaint ta gaya. To according to ma president Yan Kasa, vice president Yan Kasa da aka ba shi ta number ta kira shi. Ke ga rashin kunya take yi. Brother na, ya kake? Dan zo, ni abin da suka koro min. Dan zo Yan Kasa, wani memban ku guda ya min darga, yana mene maganganu basa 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 basa. She ya ce mata, "A wo wo wo, ba haka muke yi nan gaba. Ya kamata ki zo mu ji maganan bakinki. Mu gani if there is merit."
Shi kuma mun kira shi mu ji maganan bakin shi. Tukunnan she mu kawo ku duka waje guda, she mu finalize, mu resolve issue nan. Shi yasa Wednesday marance ina zaune cikin lore na, December, either December 12 or December 13th, 2022. She ga call Vice President Yankasa, ban da number shi. "Salamu alaikum, ni ne Vice President Yankasa, Shafiq ne." Na ce, "Eh." "Wata ta kawo karanka kaza kaza. Brother, in ka iya ka biya, ka biya." Amma she na ce ban biya. Da na ce ban biya, she ya ce, "To, gaya min me ya faru." Da na narrate mai, she ya ce, "Okay, ba laifi." Yanzu su sun sa mata ba Sunday marance, ku ji ni da kyau. Sunday marance ta zo Yankasa. That was Wednesday. Suka ce mata Sunday ta zo Yankasa. Astaghfirullah, it was a Thursday. It was a Thursday. She suka ce mata ta zo Yankasa Sunday marance bayan lasar, a zauna da ita a ji magananta. In ya kai a kira ni ne, an kira ni nima a ji maganan bakina. It was either 12 or 13th of December 2022. Shi yasa ta kai kara na Yankasa, an kira ni, aka ce min an ce ta zo Sunday, so after ita nima an invite na, nima in zo a ji maganan bakina. Na ce ba matsala. Amma ni ban biyan kuɗin until mun clarify, mun clear from Apple Store, mu ga me ya faru. That was Thursday marance. Na tashi gari ya waye da safe Friday. Sunday bai kai ba. Sunday bai kai ba da aka ce ta zo Yankasa. Na tashi gari ya waye Friday. She Sister Safiya ta tuturo min pictures. Ga abin da ya faru. Ku duba kyakkyawiyan matan ga. Wane ne ya samu wanga mata bai so? She ta gama picture na da picture Sister Safiya, she ta yi audio, she ta raba duniya. German, ofasiyan Sister Safiya aka dibiya kan wani platform daga German. Ya kira ta ya ce, "Lafiya, gashi ana accuse wai kina date wanga samari kan platform mu." She ta koro mai, she ya koma kan platform ya ce, "A'a, ba haka maganan yake ba." Ya yi audio ya dibiya, ya ce, "Sister na ne, ba haka maganan yake ba." Ku ji da kyau, wai ba ta kiran Apple for clarification. Wai ta ba ta kira. Ta zazzage ni da iyayena, na mute ta. Ta kai kara na Yankasa Thursday. Aka kira na, aka inform na. Aka ce an ce mata Sunday ta zo. Sunday bai kai ba. Friday ta kai kara na Thursday. Gari ya waye Friday, she ta gama picture na picture Sister Safiya. She ta raba duniya. Pratu wangan nan fa, Sister Safiya na binta bashin $600. Don Sister Safiya na sai da zanuwa da kaya-kaya. Ta sai zanuwa ba ta biya ta kare ba. Ni na doki lore na, na doki Sister Safiya lokacin ta je Ghana, ban san ta ba lokacin. Ta ce da Sister Safiya kamar wai tana son TV. Ni na doki lore na, na doki Sister Safiya, muka je PC Richard. Sister Safiya ta use credit card ta, ta sai mata TV guda guda biyar. Muka zo muka zuba gidan Sister Safiya. Daga baya Sister Safiya ta kira wani mai shipping, ya zo ya kwashe TV ya kai mata gida. Shed na take. Da ta ce wai ban da credit, Sister Safiya ba ta da credit nan. Ta zo ta bodiya TV biyarin nan ba da credit card Sister Safiya muka je muka sai mata daga PC Richard ba. Ita ta je ta sayi. Credit card ta ne. Lokacin Sister Safiya tana binta bashin $600. Shi yasa da vice president Yankasa yi magana da ni ya kare, ya kira kuma Sister Safiya. Shi Safiya ta ce mai kaman, na ce mata ba, ina binta bashin 600. Ta sai kaya wajena. Ta fidda 400 ta nan ciki ta ban balance, wai ba ta so. Zan aika mata kuɗi, ita wai ba ta so. Ita dai wai dole ni zan biya kuɗin nan. Shi kuma ya ce bai biya tunda bai use ba, kuma tana accusing shi. Kuma wai ba ta zuwa Apple ta je ta confirm. Ba ta son wani explanation. Kuma na gwada muku text. Ta ce ita ba ta zuwa, ba ta calling su komi, dole na biya kuɗin. After that, she ta kai kara na Yankasa. She Yankasa suka ce, "Okay, yau Thursday marancen ga ta kira mu, mun kira ka. Amma yanzu haka mun ce mata ta zo Sunday." Shi yasa ta kai kara na Thursday. Instead of ta yi hankuri Sunday ta je Sun tun doki mataki kaman in na zo, in na ce ban biya, sun kira ta su bata kuɗin. She su yi mata kaman da suka min maganan nan, na amince na ba su kuɗin, gashi da su bata, magana ya mutu. She su su biya. Mr. President ya yi kan ya biya. Amma da ta yi wannan aikin banzan ga ta raba photos mu duniya ta kare nan. They are smart. Mr. President, na zo na iske su garin ga. In fact, da na zo garin ga, first insurance da shi da Mubarak da ya sakin Wangarawa, shi suke aiki Metro Plus ko Fidelis ne insurance daga Lincoln Hospital. Don Mubarak da ya saki Wangarawa, shi ya min insurance na garin ga. Da na zo garin ga sabo sabo. Shi yasa Mr. President da Mubarak na san su tun na san, shi yasa ya san doka. Shi yasa da na zo na zauna suka tambaye maganan baki na da komai na koro. Shi suka fara gama ni da Allah da Annabi. Eh, kaga kai dan wane, don Mr. President kuma ya san ni. Abin da yasa ya san ni ne, 2013, 2014, 2015, saboda advocacy na na politics, ina zuwa Yankasa bayan Juma'a an cika in yi program, ina gwagwada muku pictures. Shi yasa ya so batuna lokacin President Malam Mada shine president da su Alhaji Turaki, they knew me. There was one time masallacin Yankasa an ce wai da form youth association in zama president. Na ce ban yi, don ni ban son position, kuma ni ban da time, kuma ina faɗi on authority. Alhaji Turaki na da rai, Malam Mada bai mutu ba, su Mr. President kowa na nan, limamin Yankasa kowa na nan. Ni an ce in zo in lead youth in Bronx, na ce ban yi. Ni da diyan Jiko Stars Topic, amma na ce mai ni ban yawa. Saboda advocacy da nake yi, ina zuwa masallatayya a sorry, ina batun Ghana da ababen nan. Ya sun so batuna, ana so wai da gama kan youth nan, ya so in lead, na ce ban so. Shi yasa ta kai karan mu Thursday, aka kira mu, aka inform mu, aka ce Sunday ta zo. Ba ta gira Sunday ya kai bo, Friday she ta raba pictures mu duniya, ta yi audio ta kara ta raba. Da ta je Sunday suka ji maganan bakinta, da ta wuce she suka kira ni suka ce wan zo Wednesday. Tuesday before Wednesday she na je na siwunta. Da ni na je wajen Wednesday suka fara bani hankuri, she na fidda receipt na sa hannunsu, na ce ni na siwunta. She Mr. President ne ce musu, na gabana ya ce musu, na gaya muku, bawan Allah ga da na san shi tun ba yau ban nan. I expected something like this. Malam Bashiru, da muka kare ta wuce, ban gaya ma wani abu haka ya faru ba. She gaya musu, mutane bakwai suka sa ni saka. She gaya musu yanzu da maganan nan ya kai, ba mu ya mu yi komi. Saboda girl nan da ta zauna nan gama yanda take maganganu basa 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 nan ma, ya riga ya kai ya ba Supreme Court, mu ba abin da za mu yi. Shi yasa Malam Shafiq, mun gode ƙwarai. Amma daga baya, ko me kake nema, ko wani document kake nema ka support case ka, ka zo na baka. Ku ce da Mr. President Yankasa currently ga Malam Ibrahim ga abin da na faɗi. Kuma ba shi kawai ba ne, su bakwai. Mr. President, Vice President da waɗansu manyan Yankasa. Ku ji ni da kyau. Sa bayan ta yi wanga aikin banza duka o, ta kare. Bari in gani. Wa ke ga? Okay, continuation da na ce mata kaman ban read messages ta ba kaza kaza, she na kare, she na zana mata. She na zana mata me, that your arrogance and disrespect you show to everyone. Lokacin ta je Yankasa, ta je ta yi kuwa kuwan banzanta, ta disrespecting su nan on the 15th nan. Ku ji. She na zana mata, that disrespect you show to everyone and get away with it, it will end at my doorstep. I shall humble you, I promise you. A child knows how to run but does not know where to hide. Lokacin ta gama pictures ni da Safiya, ta raba duniya, ta yi audio. Audios da kuke ganin ga duka zage-zage ne o. Babanka barawo, fuskanka kaza, babanka masiyaci. Audios upon audios tana ta zagi na. In ta send min, she ta send da Sister Safiya. Wa ke ga? Barin ganin. Banda na Sister Safiyan nan, ta kuma doki photo ni kawal kuma, ta kuma yi audio ta attach, ta raba, ta yi na Sister Safiya, Ta yi audio, ta attach, ta raba. Wanga ita no ta send wan. Dukan na kare na post. Ni, I have nothing to hide. Gashi, wanga ita no ta yi, ta ba, bari in gani, wan kaman ta ba Ummul Kitin nan. Ina zuwa. Ina son gwada muku yadda ake establish prima facie. Ita ta yi wadanga duka, bari in ga wan. Ita ta yi wan. Okay, ita no ta send wan. Akwai na NDC, ya sunan shi da ake kiran shi? Okay, before in kai wajen, ku duba. Bayan ta defame na on the 15th, ku ji ni da kyau. Ta defame na on the 15th, Friday. Sunday, ran da ta je Yankasan nan. Yes, ran da ta je Yankasa Sunday nan. Saturday, astaghfirullah. Before ta je Yankasa Saturday, ta defame na on Friday, ta raba pictures inda Safiya. Friday, Saturday, she yaron banza masiyacin da Allah ya sine mai albarka na Nino Brown. She ya biyo ni. Nasty Jesus, ina son ka ji nan da kyau. Ina son ka ji nan, saboda na baka message. Na baka message ka. In kuna tare da mutane, kuna musu bakin ciki, ba ku iya ku hide. Kamar kuna Allah Allah mai shi shiga cikin matsala ne, ku zo ku kawo naku bakin cikin da kuke yin da mutane. Saturday, she Nino Brown ya biyo ni. Ka ku manta, Nino Brown, ni da shi ba mu da fine o. Nino Brown ya zage ni, ya zagi mana da babana, ya zagi family na, ya ba da dama aka zagi iyaye na. Ka ku manta wannan wo. Shi yasa ni Nino Brown, ba mu gree, ba mu bi. Ni ba irin ku da ba ku da principles nan ba ne o. Mutum ya zage ni, ya gama picture ni da Otumfuo, ya raba duniya, ya yi aikin banza duka, ya endanger life na, wai ni na shiga cikin matsala, shi yasa ya biyo ni back door, zai zo yi magana na. Kai Nasty Jesus, kana da lafiya? Ko ka sha giya ne? Kana da lafiya? She in yi magana, Nino ya, na buga bidiyon bakinka. Nino ya zo ne, ya kamata an biyo ni back door. Wanga masiyaci police ne. Nino Brown police ne. Eh? Ko kana mai ni jahili ire-iren ku ne? This is Nino Brown. Saboda ya san ban tanka shi. Saboda ni ban son wani, I don't have to have anything to do with him. Someone reported your issue to me, and I would like to have private conversation with you. If you have time, call me, please. She na zana mai, by who? For what? I am smarter than you think. She ya ce, you talk about smart. Please, this issue is much more than smart, smarter. Ku ji da kyau. You please take this issue serious. Wallahi, it's not a joke. Call, call, we talk. She na zana mai, if you can tell me who the person is and what the issue is, go do what the person ask you to do. In dai ka iya ka gaya min wanda ya ce ka reach out to me, da abin da ya sa mai shi ce ka reach out to me, je ka yi abin da ka ga dama. Because wanga yaro masiyaci ne. I don't want to have anything to do with him. Ya zagi mana da babana, ya nemi ya kunyatar da ni, ya gama foto na da foton Otumfuo ya raba duniya. Ina zaune ga ban san fate na ba. Kuna mai na ƙyale wannan yaron banza ne? Ko kuna mai ban da principle ne? Wannan masiyacin nan. Na ce na kai gida na bin man shi. Kuma ina gaya mai, ni zan yi abu ina faɗi ne o. Ni ban wani shiru a ce zan gaya ma na yi kaza ne. Nino Brown, na je gida na bin manka. Kuma ina son ka zana on record. In ka ji na je gida ka bata 24 hour surveillance don na bi ta. Kuma bari in gaya ma abin da baka sani ba. Family na, iyaye na sun so su je su yi da manka duka. Ni na ce kuma su bari, su bari in kai gida. Mu family mu ba cin mu yaki yo. In ba ka sani ba to. Ai kai background check na yanzu ka san gidan da na fito. Mu ba cin mu yaki. Kuma ina gaya ma on authority. Na bin manka. Ni da ka kunya, ni da ka sa ni magana.
Ban fara ba. Sani ba ne. Ko yau nake so a je a buga manka, na ba su order zo su buga manka. Amma ni na san darajar iyaye. Na san darajar iyaye. Duba mma na karama ta so ta je baban. Ban zaunawa nan yi gadara da waɗansu ababen da, amma ai ka yi background information na, ka san gidan da na fito ko. Mu ba taba cin mu yaki bo. Ka gan fadan Musa Wasika da ni fa. Ni iyaye na mata suna fada da wuka ne da bindiga. Kowa kuma ya sani. Na ce yanzu gan na so na bara buga manka record a bani. Amma saboda na san darajar iyaye, da ransu ya bata, na gwada musu evidence, karya ne, kaza kaza. Aka nemi, aka ga inda manka take. Ni na kare na ba su hankuri, na ce kasu taba ta. Ni na zo gida, kuma ina gaya ma Nino Brown, na je gida na bin manka. Ni da ka endanger life na, ka gama video picture na da na Otumfuo ka raba duniya, ka ce wai ni ke kawo zagi Otumfuo, ina ba Kevin Taylor, har arna su fara threat na. Na taba gwada muku chat ai. Ku yi hankuri. Felix Abapugi Felix. Aha. Aha, gashi. Ku duba nan. Ku duba nan. Abokina, schoolmate na, December 31st, 2023. Ku duba nan. Ni ban yafe mai o. La ila, inda kana kusa da ni da ka san na yi sarka. Da she na yi sarka. Ba ka san ni ba ne. Mu ba taba cin mu yaki gidanmu bo. Ina gaya ma. Ku duba nan. Ina zaman zama na abokina. Duba abin da ya send min. December 31st ya gwada min wai, "The worst enemies of the Ashanti Kingdom, Kevin Taylor and his boy, please share," kaza kaza. Ina nan she kuma send min ga wanga. Ya send min wanga, she na highlight kai, she ina ce mai kamar, eh, ga yaron banzan da yayi wannan abin banza. Wai yana kan platform. Suna kan wani platform arna ne. Gaba ɗaya ga an dibiya. Ga yaron da ke dokan zagin Otumfuo yana ba Kevin Taylor, yana ba wasa ka fara zage-zage ba. Ya she ya biyo ni inbox. Karshe na kira shi ne. Yake cewa kaman, "Man, it's too bad." Saboda shi ya ma koma ya ce musu kaman, "No, ban san da zama abin da karya ne ga." Wai no, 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 no. Ni za ka endanger life na, in je ina yawo wani ya kashe ni saboda Otumfuo. Don mutane su arna su suna worship Otumfuo ne. Na bari mmanka ta san kamar ni na fi ka daraja. Ni dan halal ne. Shi yasa yaron banza masiyacin ga ni da shi na da matsala. Wai shi ya biyo ni ya zo ya ji maganan baki na. Kana mai ni mutanen da ba su da principle da kake zagin su a waye gari kuma su biyo ka biyo su, wai kai ka ji case su, ka zo ka ji maganan bakin su ne. Ni na fi ka hankali, na fi ka smart, da zukanci na makaranta, na fi ka karatu nisa. In school kuma ne na ajiye kan karantar da kai tun da safe har 1000 years. Kai da ka outsmart na, wai kai ka ji magana na za ka zo ka tambaye ni. Akan wani anya, kai police ne? Ka sani ba ne. Ai maganin ka. Ka ce wai jinin mu akwai sata. Duba, da abin da iyayena suka zo su je su yi da manka. Ni na stop. Mu jinin mu akwai sata. Da she ta gwada mu ne wanda ya taba zuwa ya sata abin babanka ko manka. A ce kai masiyacin yaro ne ko? Jama'a, let me recap. Da na force shi, if you can tell me, ba she komo, she zana min. Oh. She komo she zana min, sorry, Alima Silva issue. Da ya zana min Alima Silva issue, ai dama ni na sani. She na ce mai ya gwada min me shi tukun ma ina ba shi audience. Saboda I just wanted confirmation. Saboda ni na tun sue ta, amma shi bai sani ba lokacin. She ni na tun sue ta, yasa ina neman confirmation, evidence in kara cewa kaman ta kai maganan nan ta babba mutane, ta ba blogger. To da ya zama zomo, she buga min sunanta, she na dibiya mai screenshot. She na She na koma nan. She na zana mai. Wai me, I choose to do it privately. Kaman wani police, kaman wani investigator. I choose to do it privately. And that's why I wanna have some talk with you. She na zana mai, she na send mai forms da na je na doki na fill. Abin ga forms ne na doki daga court. No, lokacin na tun decide. I wan go on the 17th ne ko? Lokacin na tun decide. On the 17th. Na sue ta on the 20th. Ina zuwa. Ina zuwa. No, no, no. Ina so make sure. On the 17th December. Ni kuma na sue ta on the 20th. Lokacin na tun je, na je na yi enquiries, na doki forms, na zo gida, na samu hankuri, ina filling shi kadan kadan, ban so manta wani abu. She na send mai evidence kaman ba. She na send mai evidence cewa kaman ni na tun je court. She na kara mai wan. She na ce mai, I choose not to discuss issues at the, sorry. I choose not to discuss issues. Okay, nan ni na yi mistake. Yasa mistake na ne. So ma'anan magana na ne, I choose not to discuss the issue. I choose to discuss the issue at the Supreme Court. Defamation. With, okay, I choose not to discuss issues, but at the Supreme Court with miscreants. Any twerp can sit on their stupid camera. Saboda ni ina da ajiyayya da shi dama. Shi yasa ni I don't, abinda nake nema ne ya buga sunanta kawai in samu screenshot. Saboda in confirm kaman ta kai maganan ta ba blogger a tujara ni. She ya buga sunanta, she na screenshot, she na fito da kala na fili. She na ce mai ni ban discuss wanga issue da wani miscreant. Ni za ni court ne for defamation. She zana any twerp can sit on their stupid camera and fool themselves. Na yi mistake. Ya kamata ya zama FOOL. You know, all that time wannan duka na yi zafi. Ai kun gane. I am perfectly fine. Ya je zauna kan kamarin shi, ya abin da ya ga dama, ni ban damu ba. As I promised, any stupid fool who dares use my pictures on social media for ill intent will have me to contend with, even if it would take me 1,000 years. I am not joking. She na kara mai. Again, I took a screenshot of your comment with her name as evidence. Saboda dama na mai shigo-shigo ba zurfi ne ya buga sunanta. Kai ce ya ji maganan wani wuri ne, ya zo ya zauna kan social media yana wawancin shi. A'a, ya confirm ita ta kawo mai kesin. Kuma duka na kara cikin exhibit na na baye. Shi yasa inda na close kesin wanga masiyacin yaro kenan. Shi yasa ba shi masiyacin yaron gabo, ta tun kai Yan Kasa, aka bata time, ta ki bar time ya kai, shi ta zo ta tujara ni. Ta gama pictures na isa Safiya, ta yi audios banza banza ta share duniya. Shi na ce ban bari, na je court. Saboda ina da evidence da ke gwada kaman ban miki wani abu ba. Alheri ne shiga tsakanin ni da ke. At the end of the day, in misunderstanding ya zo, let's go back to the abin ga source nan mu resolve. In bashi na ne na biya. Amma baki force na ki zo kina zage-zage, ki gama pictures na da, to yanzu she Yan Kasa, president Yan Kasa Mr. Ibrahim ya ce ba. To yanzu da ta raba gabana ya ce musu, to yanzu da ta raba pictures shi nan. To what is the essence of da ta kawo maganan wajen mu? Inda ya bata da wannan hankuri ta gira. Wanga bata da kunya o. Wallahi gabana. Kuma ina buga suna Mr. President da Vice President Yan Kasa Kabore. Kun ga abin da ya faru. Montage General, in baka da hankuri, ka iya ka get off. In baka da hankuri, ka iya ka te. In baka da hankuri ka ji abin da nake faɗi, ka te kawal. Bari in yi abin da ni hankali na zan kwanta, zai kwanta. Masiyatan yaran ga kasa abin da suka so su min. Shi yasa, this is how the case traveled. Ta kare, kun ga nan, wanga kan wani platform ne. Ita wanga kai aka sunanta yake kai. Kun gani waje na Alima Silva ne.
Amma wajen nan tana use a Sadiya USA. Ai Alimatu Sadiya. Sadiya USA. Haka take use kan wannan platform. Ita no ke share, ta je wajen Nino live video ta share, ita dai ke share wajen tana rabawa duniya. Kun ga nan ga da masiyacin South Africa mummuna kaman an taka kashin shanun nan. Ya je zauna yana wawancin shi, shi ta kuma zo ta share, ita dai ke share kan platforms. Na gwada muku na NDC USA, ku samu hankuri. Wanga duka, ku dai ina zuwa. Nan ga ita ta share da Ummul Kit. Da ta share da Ajiya Ummul Kit. Akwai video da Ajiya Ummul Kit ta yi ta bani. Ya kamata da in play muku video na lokacin za ta yi tafiya. She ina da court case ba ta yi ta gira. She na bar ta min video. Ta doki other phone tana record chat ita da Halima da komi da Halima ta send mata da komi. Ya so in doki wannan as evidence in aka kira case nan, don ba ta balle ta yi mai. Dan ta ce in dai tana naka kira ta zo as abin ga witness. Amma tun da ba ta, za ta bani evidence, na ce ta yi wannan recording in kai in ba court. She ta yi wannan recording ta ban, yana nan. Recording nan na nan. Ya kamata da in dibiya kan platform in ganin play muku. Ina zuwa. Ina zuwa. Ina abin ga na bari in je videos. Na gani. Yana nan. Na gani ma da ranan ga, da safin ga dan ce. Na gani ta yi video nan ta bani. Video ta nan 2 minutes ne. Na 2 minutes video nan ga barin gani. 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. Kaman gashi nan barin gani. A ba wan bane. No, ina son bar ku san kaman, oh, na karɓi evidence komi na aji. Ya kamata kuma in play muku video. Akwai wani video da ya kamata in play muku kafin yi wanga. Ta rarraba, tana rabawa, ita kuma ta kuma send da Ajiya Ummul Kit. Kuma akwai evidence. Ga shi ta send da Ummul Kit under her name. Kuma ga number ta da komi. Ta kuma kare ta send kuma wa ke ganan? Ita dai ke send nan ga duka. Aha, da ta send da Ajiya Ummul Kit. Ina ga shi Ajiya Ummul Kit ta ce mata kamar, "My sister, samu hankuri, abin nan ba gaskiya bane." She ta je tana zagin Ajiya Ummul Kit. Oh. Oh, abin ga yana damuna, ku yi hankuri. Chale. Aha. Ita ta zagi kowa. Ta zagi kowa. Oh, ba wan bane. Bari in gwada muku zagin da ta je, da ta send Hajiya Ummul Kit. She na gwada yanzu ga. Oh. Aha. Da ta send Hajiya Ummul Kit wanga abu ko, wanga Hajiya Ummul Kit ta forward min. Da ta send mata, shi yasa kun ga wanga screenshotin ita da Hajiya Ummul Kit kenan. Kun ga wan ƙarƙashin sunanta ne. Da ta send Hajiya Ummul Kit da audio, ga audio bisa. Shi Hajiya Ummul Kit ta ce mata kaman ta yi hankuri kaza kaza. Ta kira ta kan phone. To ban san me ta ji ba. She ta bi Hajiya Ummul Kit. Chat ita da Hajiya Ummul Kit ke gawo. Ta je tana ce da Hajiya Ummul Kit kamar, "You shaking my head. You telling people that I am lying. Do you even know the case? I am very disappointed in you." To akwai inda ta zazzagi Hajiya Ummul Kit, "You fucking bitch," menene. Chatin dai suna nan da yawa. Da yawa. Na ce muku ni ban kare maganganuna ba saboda ina expect wani abu. Amma inda na kan gani na yi consultation wajen lawyer, ya ce na explain kaina, ina da kuma evidence da komi. Kaga da ta send Hajiya Ummul Kit, sai Hajiya Ummul Kit ta kira ta, "My sister, kaza kaza." To kana ina ga ba ta ji shi da daɗi ba. Gari ya waye ko some other time, sai ta kira ta text Hajiya Ummul Kit, ke kina yawo kina gaya da mutane kaman a'a kan platform, kamar irin live video nan ne, shi Hajiya Ummul Kit na cewa kaman maganan nan she is lying kaza kaza. Sai ta bi Hajiya Ummul Kit tana ce mata kaman Ke kina yawo kina gaya mutane kamar maganan nan karya, ina karya. Kina nan kin san abin da ya faru. Lokacin kuma ni na koro da Hajiya Mulkita abin da ya faru, na ba ta evidence. Ta zagi Jamal, Jamal gidan Sarkin Busangawa. Ba wanda ba ta zagi kan Facebook ba, duka ina da chatting ajiye, ina da duka. In dai ka zo ka defend na duka, ta zage ka. Ta zagi babanka da mamanka duka, ina da chatting, ina da screenshot ajiye. Ku duba wani abu nan. Ina so kun ga nan NDC New York branch. A kun ga nan. Kun ga wanda ta share abin nan, ga number ta, wai Hajiya, sunanta Hajiya Mama, tana Connecticut ne, number ta ke ga. Na kira ta lokacin. Na kira ta kuma na recording ta lokacin. Ita da Alima, ita da take share kan platforms, NDC New York branch, pictures, programs da ake yi, wanga program suka yi, aka hosting ta nan. Ta zo ta paint fuskanta, ta zauna tana karya, an mutu an bar mata yara, yaranta kowa da baban shi, yaranta uku, kowa da baban shi. Ga girman kai da I know my right, wani namiji zai kwashi. I'm ready for every single stupid fool. I'm ready. Waɗansu mistakes na yi kan case in gan nan, ban yi kuma. Saboda na learn a lot. Ku gaya da Hadi Zaka, he's next. Ai yana wawanci. Last week ko last 2 weeks na samu labarin wai yayi program ya kira sunana yana zagi na ko yana mai wasa nake yi. Kai damu, shi dai samu hankuri. Na karbi verdict na. Na karbi. Na karbi. Na shigo New Jersey. Zan buga muku video. Video ga na taking shi Boxing Day, December 26, 2022. Lokacin suna wawancin su, ana video, ana video. She dan wana Karim, Karim Sajaya, Ibrahim Sajaya, ya ce min, "Shafiq, na te Apple nan. Maganan kan nan gaskiya ne, ni ma na je na find out fa. In dai ka sai as a student, ana ba da discount kaza kaza." Don Karim na karban invite, abin na damun shi. She je Apple Store, she kira ni yana confess. Ya ce, "Karim, ka san ni, na yi harkan kudi garin ga. Na zo at a point in time, the whole Bronx ga na karbi customers duk wanda ke harkan kudi. Duk wanda ke harkan kudi, na zo na karbi customers kowa for almost 7 years. Ba mutum ko gudan da zai ce kamar wai ya taba samun matsalan kudi da ni. Amma har yau ina da list 3600 na yana hannun mutane, 400, 200, 500, ba su biya ni ba, ban damu ba. Kuma ina da listin har gobe." Karim ya sani, ya gaya muku ai. Ni na taba yin da wani kyautan $1000 ya shiga kunci. To ni ban gaya da kowa ba. Shi yasa ran da Karim ya faɗi kan kamera, I was shocked. Saboda ni ban taba gaya da kowa ba. That was then kenan. Lokacin ababa is going well. Dan wanmu ne ya shiga wani kunci. Ba shi ya gaya min ba, wani ya gaya min. Na kira shi, na kake dariya dariya dai, ni ma na zo unguwanku karya, na doki lore fa, na zo unguwanku na ce zan ganka. Ya sauko no, muna cikin fira no, na sa hannun shi. Ya shiga gida da ya kidaye $1000. Ashe shi ya je gaya da sukari. Ni ban ma sani ba. Zan buga muku audio, ku ji da kyau. Ku san kaman Apple Store, in ka je wani ya dibiya ka as an authorized user, in ka je ba tanka ka. She mai account da kanshi. Wanga kun ji na buga date. Ku forget about abin da ku ji, ku dai ku ji maganan, don the most important thing ne ku understand the issue nan. Kun ji na buga date. Kun ji na buga date. 26 December 2022. Boxing Day. Lokacin suna wawanci su duka. Lokacin kuma ni ma na sue. Kuma barin bari ku san wani abu. Da kuka zo kuna wawanci wai ta je ta call Apple nan. Bayan akuya ya ci gari. Bayan ta defame na. Bayan ta doki picture da Safiya ta raba duniya. Ta kawo screenshot, an ka record audio, akwai date. Ta screenshot audio nan, date nan ta baku ku gani wai ta kira Apple. Kun zo kun yi wawancin ku kun kare, ta defame na ta kare, ta kira Apple. In yi mai da shi? Ku kuma tambaye ta da ta kira Apple, ni ta ba ko ku ta ba?
Ni da ita ke da business ko ku da ita ke da business? Ni ke binta ta kira Apple mu resolve issue ko ku ke binta? Da ta kira Apple, ni ya kamata ta ba ko ku ya kamata ta ba? Ta defame na tukun ta da ta kira Apple ko ba ta defame na ba? Na gwada muku on the 15th of December. On the 15th of December, ta raba pictures ni da Safiya. Ku tambaye ta, ta screenshot audio nan, date da ta record nan ku gani, in dai ba after 15th ba ne. Me zan yi da shi? Ta bani. Ba kuka zo kuna bubbugawa ba. Kuka use card din. Zan buga muku video biyu, amma wanga ne most important. Zan bar ku ji kaman wani ya dibiya ka as authorized user kan Apple card shi. In ka use, in ka koma kana neman any other information, an kore ka, ba baka. An ce ma ka bari mai account da kanshi ya zo ko ya kira, amma kai ba baka. Kuma na je da receipt nan go, na je da receipt nan ga da na gwada muku ga, na kuma je da laptop nan, saboda akwai barcode, in suka scan ma ya gwada musu kan account kaza aka sai. Amma wai no, that's not their business. Mai account ya kamata ya zo, don ya tambaye ni ya sunana, na gwada mai, na ce mai ga receipt ga. Lokacin kuma, lokacin nan ta kawo wani receipt ta basu, Musa Laminu ya bani. Kai suka ta wani wawanci, wani wai charges ne, wani wai taxes ne, wani wai ba finance taxes, wani wai purchases ne. Ita da kanta tun June, July ta accuse na charges ne, taxes ne, an charge card ne. Ana gwada muku wani. She even didn't know what the charges were, abin ga was for. She didn't know. Mu call kuma ba ta call. To amma ga video ku ji.
Hi, man. Hi. Hi, good afternoon.
Good afternoon.
Happy holidays.
Happy holidays.
Okay. I'm here to inquire about something which is very important.
Okay.
I was here a couple of, I think on June 4th. Today is 26th, right?
Yep.
December. Okay, so I'm here on June 12th. I bought a laptop, a Mac, I mean MacBook Pro, right? So this is my statement. My sister had the account. I'm just an authorized user. I bought the laptop. I already paid the $3,098, knowing that I'm done paying. Now, all of a sudden, we received a message that I'm owing $416. Where is the money?
Did you call and ask where that money was coming from?
I asked her to call. She doesn't want to call.
She has to call.
I came here. They told me I don't have access to the account. She has to call.
Yeah.
She is refusing to call, and now they're messing my name up.
Yeah.
You can see right here on social media, they put my picture. They say I scam someone $4,000, defaming my character for no reason.
yeah, Yeah.
So So it has pushed me to go to court.
sorry to hear that, man. Yeah.
Right? So currently I'm in court, but I just want you to know that this is why I'm here. You see, let's fact check the evidence against Mr. Article in the $4,000 scam. Then they put my picture there. They do whatever they want to do.
Yeah.
She herself was, you see, $4,000.
Yeah, the thing is, when it comes to stuff like that, in store, we don't have any control about that.
Okay, you see my sister? She was on it, defaming me for no reason.
Yeah.
So when it comes to the store, you don't have access to the everything.
No, because technically it's her account. So she doesn't want to make that change or anything, then that's not in our control.
Okay.
Yeah, unfortunately.
Okay.
So yeah, I think the next step is you're doing the right thing, which is legal action.
I want to leave for legal action.
Yeah.
Because I don't have access to the account.
Right. So since you don't have access to the account,
but do you guys have access right now? Can you show me anything?
We won't be able to.
You can't.
Yeah.
Unless she has to call.
She has to call, yeah, Apple.
Okay.
All right.
Thank you.
Good luck to you.
Thank you.
Wanga rana da na je Apple Store, shi yasa na buga muku ku ji. The same December 2022. In kun duba, I was, kamar I wasn't myself because kamar ya da zuwa sa min karya ana bata ni da kaina, it got to a time I wasn't of myself. Amma kun ga masiyatan yaran nan, I will handle them. Shi masiyacin da suke South Africa mummuna kamar taka kashin shanun nan.
Da shi mashayin da ke New Jersey nan, su zo su yi rantsuwa da Kur'ani ba saboda NPP suka yi abin da suka yi nan ba. Hadi Zaka na kan video. Ya ce min, wai ni magana na ya zo, me yasa bai yi? Ina maganan NPP bai damun shi ne. Abin da Hadi Zaka gaya min kenan. I will look for the video. I will come back. In na zo second time, na gwada muku duka. Masiyacin na abin da ya yi dukan nan. Wai don ina batun NPP. Shi yasa shi abin da yasa ya target na kenan. Because he got to a point, shi ya doki photo na, shi ya kawo bantuwa, da bakan shi kaman bantuwa, kaza, shi ya ba da dama ana zagi na. Shi na bi Musa Laminu, na ce da Musa Laminu, na ga abokinka ne, gaya mai ya fita harka na, ban so irin wannan wasa. Karshe wanga masiyacin da ke South Africa ya ce, ya zo cikin wawancin shi da Allah ya sine mai don yana zagin iyayen mutane. Ya zo yana cewa kamar wai Hadi Zaka na wasa da ni ne. Amma da gari ya waye, dara ya ci akuya. Hadi Zaka ya zo ya mai wani, wai shi bai son wannan wasa. Wuda ya yi programin wannan, ya zo ya ce mai, o ku, Musa Laminu ma ya yi magana. Ku da Hadi Zaka ke yin da Shafiq ya ce bai so. Kai ka zo ka siya ka ce wai ban yi wasa ba. Kai da Hadi Zaka ke ma dai, kai baka so, kai baka son wannan wasa. Etua yɔnko a etua diem. Apple Store kenan. December nan da suke wawancin nan duka, ni na je Apple Store. Suka kuma kore ni. Kuma that was the day. Abin da ya dame ni, da na fara shiga, wata na fara magana da ita. Tukun daga baya hankali na fito, shi hankali na zo kamar ya kamata in record. Da na komo ban je wajen ta ba, shi na je wajen namiji. Ita ta ce min ba, ku ji abin da ta ce min. Ita abin da ma ta gaya min ne. Wai na ga kudin da ke kan nan. Student discount da na ce an apply min nan, ya, na credit nan. Student discount nan ne. It could be agent da na zo ana ce muku na je na yi magana da wani agent ne. Har ya bani shi agent discount shi da student discount. Amma ban sai ba. She na koma the next time. She na ga wani different agent daban. She na gwada mai ID na for student discount. She kuma na gwada mai ina neman agent discount. She ki bani agent discount nan. She ita tana ce min kaman ba, it could be wanda na sai wajen shi nan kuma she ta duba ta ce min wai ID da ta buga ID nan, she ta ce oh, ta gane shi amma yau yana off. She ta ce min ta yi very certain kaman wannan agentin nan bai apply min student discount na ba ne, amma it still can be changed. Lokacin nan duka ta hau high horses, ba ta son ta ji magana na, ta zo Facebook ta babbata suna na, ta yi abin da ta ga dama. Da still, inda ta kira su ne, muka magana da su, da mun gane kamar, okay, ga inda matsalar nan ya fito. Wani audio da ta buga nan duka charade ne, karya ne. Student, duba, wanda ke nan ga duka da yake da time, ya kira ni, na doke shi da lori, mu je Apple Store, mu je mu yi, ina da student ID yayi, mu je mu yi kamar da mu sai Apple laptop. In aka ba mu price, in aka kare, na present student ID na, she mu ga difference nan. Difference nan ya sauko almost $500 difference. Shi yasa ita ke ce min, don ita ne supervisor, ita na fara magana da ita. Ita ke ce min kaman ta yi very certain kaman ba apply student discount na ba, kuma ni abokina Yau, ya tun shi ya fara sai, abokina Yau ya fara sai, ya gwada min shi ya je ya karbi student discount. Shi yasa ni ma da na je na farko na yi inquiries na, na nemi student, shi yasa da na koma na biyu da ID na da komi, aka ban student discount. So it could be what, according to ita, ta yi certain kaman bai apply student discount na ba. Shi yasa wannan abin nan ke kai. To amma waye cause? Ke ne baki call, ke ne baki zuwa, ke ne kina girman kai, I will not call for clarification, ke ne kaza, ke ne manyan yan kasa sun ce samu hankuri ki zo a resolve issue nan. She kika je kika tujara ni, kika samu masiyatai. Don ba su da aikin yi, she zagin iyayen mutane. Masiyatai ne, ba zagin su nake yi bo. Duk wanda Allah, maganan Allah ne da maganan manzo. Duk wanda ya zagi babban mutum duka, iyayen mutane duka, da me shi bai taba zagin shi ba, Allah nan Allah ya tabbata gare shi. Siya cewa Allah ya tabbata gare shi. Nino Brown ya zagi iyayen mutane, eh, Me shin nan ya taba zagin Nino Brown, mman Nino Brown? A'a. Ina da video na send na, kuna da shi, na publish. Dan banzan South Africa na ya zagi iyayen mutane? Eh. Me shin nan ya taba Dr. Idris, Allah jikar, ya taba zagin umman dan banzan South Africa nan ne? A'a. Tankan sinuwan Allah ya tabbata gare shi. Shi dan banzan New Jersey nan ya taba zagin iyayen mutane? Eh. Waɗannan mutane sun taba zagin iyayen shi? A'a. Sinuwan Allah ya tabbata gare shi. Shi yasa na ce masiyatan nan da sinuwan Allah ke kansu nan, ba ina zagin su ba ne. Wannan abin gan nan ya qualifying su ne. Shi yasa ni na je Apple Store, banda na gwada muku chat tun August na je aka kore ni nan. December 26, 2022 da suke wawancin nan, na kuma je Apple Store aka kuma kore ni. Kuma na gwada muku, in za ka sai Apple laptop ko any gadget, in dai aka gwada ma price, present student ID ka, an baka discount as a student. Ko me da ka sai, Apple Watch, any gadget da yake Apple, in dai da ka sai ka gwada student ID, an baka discount. Sai discount na ne bai take effect ba as a student. Amma kuma shi suka ban na san kaman in dai ta yadda ta zo ko ta kira, an bani student discount. Amma at the same time na purchase abu ne, taxes ne, ba finance taxes, charges ne, ba biyan, ban biya charges ba. Ga maganganu basa ana ta accuse na kaza ne, kaza ne. Ku tambaye ta audio nan, ta bata min suna na tukun ta record, ko dai ta record ta ba ku tukun ta bata min suna na. Ku ji video ga.
Wallahi, wallahi, kana ji na? Wallahi, ba don Mr. Shafiq case shi abin ga ya kai abin gan court ba, da ko kai hali, wallahi, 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 da sheka host shi one one, like, na abin da ke son ka san.
In ka tashi nan kan case ga, abinda da ka yi duka ne, ka kira shi, ka ce ya bata kuɗin ta, period. Kaka wani nemi, kaga papers ga da aka ce ka ganin nan, neman ka nemi ka ganin gan nan is waste of time. Misunderstanding between su biyun nan, misunderstanding da ya zo between su biyun ne ya zo musu fadan nan, duk political ne. Shi ya bari ta yi fushi, in ba kama an ce da bata kuɗin ta ki karɓa. Na mace ne kake yin abu da ita o. Ita hankalinta bai kwanta ta samu ta ja gwaiwan shi ba tukun ta karɓi. Shi yasa take gadama da shi nan. Amma ba ka ba, Lamiru, 8.78% nan. Shi an tun gwada mai da 3,500 and wani abu da ka gani yake aje wurin nan. Abin da ya ci ya biya ne, ya tun gani grand total transaction. Komi duka ka gani. Tax, ba kai ka finance tax. Shi yasa first 3,000 da ya bayan nan, sun tun fite tax nan gefe o. Sun tun fite don ba kai ka bi bashin kuɗin tax. Shi yasa su sun tun fite, yanzu abin da ya saura ne sauran balance nan ya ce ba ta kawai. Kaga kuma shi Lamiru, abu gudan kuma da na gana shi wurin Shafiq. First of all, kai ka san inda kai kake zamne, kai Shafiq ga ba son ka. She case in ka zo, aka biyo ka lungu, aka gaya ma kamar namiji, aka haka, haka, haka ne.
Wani dan banza ya biyo ni lungu? Masiyacin yaron da ya zagi iyaye na, ya doki picture na da Otumfuo ya raba duniyan nan, shi zai biyo ni lungu? Wani, in what capacity? In what capacity wannan masiyacin yaro zai biyo ni? Ni saran shi ne? Ni da shi muna ci ne? Da RSM Gonja ya biyo ni, bai yi magana da shi ba. Da Musa Laminu ya biyo ni, bai yi magana da shi ba. Da Haju da ya shigo ciki, bai yi magana da shi ba. Ce ka ba wanga takarda duka bai da amfani. Kai Nas the Jesus, ka jima kana min shishigi cikin lamarina. Kuma barin addressing ka. Kaga munafunci kan nan, ni kaka kawo kaina. I know a lot. Kaka kawo kaina. Kaga kai ka taba accuse na of fraud, sakawa. Amma shi nan ba na gwada ma maturity, ban tanka ka ba. Barin cast mind ka back. 2014 muna sai da tikiti downtown. 2014 muna sai da tikiti downtown ni da kai. Na wuce na je Ohio, na je na sai lore na.
Abin ga Chevy Cruze, 2012 Chevy Cruze. Ni dan sai lore, ban, ni dan sai lore duka 2 years old ne o. Aha. Ko RAV4 na da dan sai 2017 na sai, amma loren 2015 ne. 2014 na je na sai Chevy Cruze 2012 model. Ina drive abina from Ohio, ina video, ina share, ina menene. Dama kun jima harkan kuɗin da nake yi, ku yana ba ku mamaki ya kai na samu kuɗi ina harkan kuɗi. Saboda mu duka ke sai da tikiti. Ya kai na samu kuɗi hannuna, ina ko nawa kake so na baka, na ka bani kuɗi na baka gida. Shi yasa kuna mamaki na, na nake samun kuɗi na. Shi yasa da na wuce na je a Ohio ne na sai lori, na drive lori na, na zo da shi New York. Gari ya waye ina zuwa aiki, kai sai ka ce min kaman ba. Magana na ya bi ko'ina. Magana na ya bi ko'ina kan abin ga Facebook cikin Bronx ga, an ce kamar wai ni na sakawa ne. Gashi na je na fid da shegin mota. Maganan ga in ba bakinka ba, ban taba ji bakin kowa ba. Ban taba ji ko'ina ba har yau. Bakinka na ji. Saboda kun rasa ku ga ya nake yi. Abin da ke hannuna da abin da nake yi, ya nake yi, kun rasa. Shi sa na je na sai lori. She ka tugume ni da ni scammer ne. Amma she ka ce wai yaran matan Bronx ma, ba wanda ya san ni Bronx. Ba yariya na mace ko guda da ce ta san ni Bronx. Ban fita, ban shiga sugulan mutane, ban zuwa ko'ina. Ban da friends kan Facebook na, ban da friends na dai, friends na 99% of friends na duka Ghana ne a wannan lokaci. To amma ya aka yi yaran Bronx ka san kamar suke accuse na of sakawa na je na sai sabon lori? Duka bakin ciki ne, kuma I noticed that for a very long time. Saboda ina harkan kuɗi, yanda nake harkan kuɗi, you don't understand. Most of you ba ku understand. Ina harkan kuɗi, ban taba shiga matsala ba. Shi yasa yana ba ku mamaki na nake samun kuɗi na. Shi yasa ka accuse na sakawa. Amma da munafuncinka ya ma yawa, kana da number na, kai yayana ne. Muna magana daiman, in kana neman wani abu kana ka kira ni. Da na shiga matsala as kaninka, ba ka santa ko ina ba, ka san halina. Kana ka aika kuɗi waje na 2 weeks, 1 week tukun ka biya ni. Ban taba fushi ba, ba wanda ya taba jin maganan bakin mu. Ka ci amfani na. Da ka ga na shiga matsala, as yayana me ya kamata ka yi? Sai ka kira ni. RSM Gwanja bai san ni ko ina ba, kan Facebook ya sani, ya biyo ni. Musa Laminu, yayana da mutumin Kumashi, Facebook muka san juna wo. Musa Laminu ya biyo ni. Kai ka san ni kur da kur da kan mun yi aiki company guda for almost 5 years. Muna location guda gaban Manhattan Hotel for almost 3 years. Ka san ni, ka ci amfani na. Da na shiga matsala, me ya kamata ka yi? Sai ka kira ni. Shafiq, ban san ka da halin banza ba. Kaza, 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 kaza ne. Don Allah, menene? Ba kai ba. Sai ka je kan social media, ka karɓi invite. Ji ni da kyau. Ina son bari ka san kamar irin wannan munafunci da hasadan nan ka bari. Maganganunka da yawa na yawo Bronx. Ka bari. Ka bari. Ka san ni, ba ka kira ni ka tambaye ni ba, sai ka je kan social media ka kare ma, ka kuma zage ni wannan da girman kai. Ga wajen, ji abin da ka faɗi.
Kaga yana da wani rawan kai guda, bai samu hankuri ba.
Yana da wani rawan kai guda, bai samu hankuri ba. Na taba ma rawan kai? Kun san ni very principle tun Times Square. Ban shiga sugula, amma ka min ban barka. Kun san ni. Kai ka san ni. Ka fi kowa sani na kan social media. Ba taba kai ni HR aka bani rashin gaskiya ba, ka sani. Duk fadan da na yi Times Square duka, ba taba bani rashin gaskiya ba. Saboda da gaskiya na nake fada kullum wajen. Kuma fada da yawan da na yi, fadan mutane na musu. Iyaye na da na ga sun girma, na ga danwana da musu rashin kunya, shan karɓi, shi zama fada na. Ka sani. Amma saboda kana da naka hasada da kiyayya da ni, da naka munafunci, Da ka ga na shiga cikin matsala, kira ni, ba ka kira ni ba. Amma ku duba wani ikon Allah da ya yi wanga magana. Na gwada naka ne saboda naka ya dame ni. Saboda number one, kai yayana ne. Number two, kana da alaka da ni mai kyau. Ka san ni. Ba ka taba sani na da halin banza ba. Sai na ji ya min ciwo. Musa Laminu kan social media ya sani, amma ya kira ni. Haji Abduluda kan social media ya sani, amma ya kira ni. RSM Gwanja kan social media ya sani, amma ya kira ni. Kai da ka sani in person ka ci amfani na. Kai ba ka kira ni ba, shi ka je kan social media ka je kana condemn na, har kana cewa wai people da ka gani ni jahili ne. Papers nan kar kai a aje a dai a ce min in bata kudinta. Kiyayya, hasada, ka bari. Don ka tun accuse na tun 2014 ni ina sakawa. Akwai abin da ya kamata in gwada muku, last one. Bari in gani. Jama'a, karshen program na yau kenan. Ana ce muku part 3 zan yi, 1-1 kenan. 1-1 kenan. In Allah ya sa na zo gobe, zan gwada muku Okay, ga receipt da na bata. Oh, da ya kamata in gwada muku receipt ga. Na shi. Na post duka na kare. Na post duka. Na post. I'll post it. I don't need it. Na post. In Allah ya sa gobe Gobe Allah ya sa na iya na zo lafiya, na gwada muku case da na kai court, charges da na doki na charging ta da shi, charges ta. Na gwada muku, na upload duka, na kare shan share. Ban so in confuse komi. Yanzu na establish muku tun beginning har karshe abin da ya faru. Action da na take, gobe na gwada muku komi. Insha Allah, in dai na komo nan gobe. Don ban san gobe kun san ai. Shan gwada muku yanda case ya te. Yanda case ya te, in na kare, ban mix. In na kare, shan gwada muku judgment nan based on case da ni na te da shi court. Based on case ga da na je da shi court, ga judgment da aka bani. Shan gwada muku judgment. Saboda ya kamata in link muku case da na je da shi court da judgment da aka bani. Saboda shaida na koma da na karbi judgment, shaida na koma court. Saboda ni ma ban understand judgment ba. Ban understand ba. Shaida na koma court. Aha. Shaida na koma court. In kuka duba yau date nawa, 17th ko? Judgment ga kuma na karbi Tuesday, last Tuesday. Shaida na je na yi appointment, na koma court. Na je na biya kudi, kun ga nan ga Bronx County Bar Association Legal Referral Services. In kana da case, in baka iya ka doki lawyer, akwai inda zaka ta zuwa kana biyan wani 50 50 dollars, sha baka service of a lawyer. Su suna nan ne for pro bono, amma suna ba da advice. Shi yasa on the 15th, da yake ni ma ban understand ruling nan ba, she na je court, na je na book appointment. Shi yasa on the 15th ga, she na je na zauna da lawyer, na bashi judgmentin, na bashi writ of summons na da na sue. She ya min linkage nan, ya link min. Shi yasa ya kamata ni in link muku. Na kare shin publish. Wanda ke so ya je ya ci takadan. Abin da akwai kenan. Shi yasa kafin zon ce zan explain muku wanga abu, she da na je wajen lawyer, na je na biya kudi, aka min explanation judgment nan, don ko ni ba understand judgment nan ba. Shi yasa maganan da akwai kenan. Ban sani ba, an buga nawa, one time kenan. Mr. Article, you are a winner. Kid Minaj, na gode. In wani na son ya kira ba, ga number +1 347 472 9602. Wani na son ya kira, ya kira. In ban samu call ba, in 2 minutes na tashi, na ci time, but it's worth it because ya kamata case nan, wanda ya yadda ya yadda, wanda bai yadda ba bai yadda ba. I don't have a time, I don't have time for that. Na clear maganan nan, abin da ya faru kenan. Aha, shi sa +1 347 472 9602, abin da akwai kenan.
Magana na wo magana na awa no akwai duba idon mutane.
Abin da akwai kenan. Shi sa abin da akwai kenan, jama'a. Insha Allahu, WhatsApp calls ne kawai, WhatsApp calls. Don Allah, WhatsApp calls ne. I don't even know why I keep forgetting. In dan zo yi magana, in dan zo yi program duka ban fidda. Thank you, Money, New Money. Thank you very much. Thank you. So, issue ni na ne sɛ, obi na meboa no, right? I showed text messages. They can say whatever. I see someone saying they are live, right? I don't care. I have the chat. I show you chat. I read the chat out for you. I will publish the chat. The issue is we have correspondence between myself and her. I helped her to build up her credit card. I helped her. I dare her to curse. If she wants, I will buy the schnapps or whatever alcohol. I will buy it plus egg. So we stand on the street for her to curse. So I'm telling you, ni I'm done. Kuma kudin da aka charge na karbi. Kuna nan ga ku, na zo gwada muku na karbi kudin. Ku dai ku duba wani abu. WhatsApp calls ne kawai. The money that she has been charged to give it to me, yes, because I incur expenses. Yes, so I will take it. Na karbi kudin. But if I don't link the writ of summons plus the judgment, you will not understand. Kuma I will tell you, let nobody lie to you that she doesn't know of what happened. Ina zuwa, sai ya kai 1 minute. Ina zuwa. Wa alaikum salam. Don Allah sai ya kai 1 minute. Bari in gaya muku wani abu. Ta fi kowa sanin abin da ke faruwa. First day da muka je court, I will tell you everything. Da aka kira mu court ta zo. After that, girman kai. In aka kira ta ba ta zuwa. Na san wannan, ba ta zuwa. Abin da ya sa case ya ja kenan. Bismillah, muna jin ka.
Hello, Shafiq, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ni ne Mujib. Ya wurin?
Alhamdulillah, bismillah, muna jin ka.
Ya hankuri kuma?
Wallahi da godiya.
To, ni dai abin da za mu ce dai, to alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ka gani, abin da ni zan ce dai mun gode ma Allah, dukkan abin da aka ce da sharri da makirci da aka yi dai duk ya zo karshe. Sai sa da farko Allah muke ma godiya. Ni kuwa abin da zan ce maka ne, Allah baka hankuri.
Amin.
Allah kara maka hankuri. Duniya dai yadda aka bata maka suna, mutum bai bata maka suna, wannan sai Allah. Duk wani sharri, duk wani makirci da aka yi, Allah ya kawo maka nasara. Gashi kana da takarda. Don me? Ni takardar gani ba murnan da nke yi ne, saboda ka duba sarauta ma za a ba wani daga Kumasi. An je an zo an ce kaman wannan sarki ya taba samun wani matsala. To in wani na nan ya ce kamar kai ka ja magana gaba ka ja, a'a, saboda sunanka don gobe. Yanzu ya zo gobe wata rana Allah ya zo da baka wani mulki.
Dan contest Honorable Muntaka ne. Dan contest Honorable Muntaka ne.
Ya zo kawo ga magana, ya zo ce wai kaza da kaza da kaza.
Dan contest Honorable Muntaka ne. Saboda na gaya da court. Na gaya musu.
Ina neman in wanke sunana saboda ni politician ne. Haka na gaya da court. Kuma na gwada muku.
Gobe wani ya zo ya ce, ai, wan fita harkan shi, ai, wan kaza ya taba cin kuɗin wani kaza kaza. Kaga wanga takarda komai ya gwada evidence kenan. Komai na nan yana aje don saboda duniya ba ka san, in ka san yau ba ka san gobe ba. Sai sa ni dai abin nan ke ko Allah muke ma godiya, muke ma godiya. Allah kara maka hankuri. Allah kuma ya kara maka hankuri.
Amin, amin.
Kuma Allah ya kara kiyaye ka, kuma Allah bar muna kai.
Amin, amin. Na gode. Na gode sosai.
Duka, duka ke.
A ce da mamana da matana wani na gaishe su. Na gode, na gode. Ina jin muryarsu, ina jin muryarsu, ina jin muryarsu. Salamu alaikum. WhatsApp call ne, wanda ke so ya kira ya kira. Gaskiya ya zo, sambatu duka should perish. Ba abin da zai faru. Na san abin da na shaida da na je wajen lawyer na zauna da shi. Shaida na tambaye shi, na yanyi abin da nake yin ga, ya ce no, it's public document. It's public document. Shi yasa you can go and explain yourself and give it to whoever you want to give to. Kuma ni politician ne, kowa ya sani. And I'm repeating, ni politician ne, politics nake yi. Kuma in ba ku sani ba, yan wayena da muka zo garin ga 14 years ago, mu 22 ne. Out of 22 nan, 20 American citizens ne. Mu biyu kawai ne ba American citizens ba. Yau guda ne MP Assin Central, Kennedy Agyapong constituency, Shaibu Nurin, roommate na ne. Da ni, mu biyun ga kawai da yake mu muna da political ambition, mu mun ki yin American citizenship. Amma yan wayena sun yi American citizenship 8 years, 9 years ago, su suka zama citizens. Amma ni na ki yi. Me yasa? Saboda ina tunani ni politics ke kaina. Shi yasa ban bari wata banziya da yaran banza su bata min sunana. Shi yasa na gaya da court. Kuma na gwada muku duka. Shi yasa na ce muku, she ban understand judgment nan ba, she da na koma na biya kuɗi, aka link min case na da judgment nan aka bani. Na gaya musu ni politician ne, kuma ina da kwadan, kuma na ma try ma in contest. Ni da ku bata da suna, ku ba ku sani ba ne, kuma abin ya faru ne. Shi yasa wani na so ya kira, ya kira. Ku gaya da Hadi Zaka shine next. Kaga wani kaman Boyman mashayi. Bari in fita harkan Boyman. Kai Abdul Islam. Shegantakan da ka zo kai min cikin inbox sunan nan. Taka ka shigo Bronx. Na baka warning ai. Shan na mai kai namiji ne. Da na gwada ma na fi ka zama a kata. Ya ba ka shigo Bronx ka biyo ni ba. Kai Habibu Bashir, kana magana kaman kana cin goro, kai wani gege da kai. Kai ka buɗe baki kana kira na wai ni barawo. Yaron banza, baka zuwa ka nemi aiki ka yi, wai kai da politics da ka rayu. Aikin sata ko? Ke ka sa kanka ciki, kaka je ka nemi aiki. Wa kuma? Nas dai na deal da Nas Jesus, don nashi ma na da ban takaici. Hadi Zaka dai shine next. Wa alaikum salam rahmatullah. Dan wa, ya suna?
Kana ji na?
Ina jin ka, bismillah.
Na ce ba, correct kai ɗin nan. Mun gode ma Allah kaman ka samu nasara. Kaga irin yayye mutanen ga suna cikin zongonnin mu da yawa. Da yawa. Wani bi sa doki kaman, like, a doki Allah a zo ana, like, ana cutar mutane da shi. Recently, article da ya fito, there was an article on this issue. People using, like, religious and, like, tribal, like, irin kamar elders da ababai da ake suppress mutane da shi. It's more or less like domestic violence. You know? And like, it's just, in aka same ka ma an kashe ka kenan. Ire-iren su da cikin zongonnin mu ya daɗe ba yau ba. Amma to Allah ya kiyaye mu duka.
Amin, amin, amin.
Allah ya kiyaye mu duka.
Amin.
Because this thing, it's been a thing that has been in the yawa Zongo community. Da an ci magana, wani ya hating ka kan banza, bai san ka ba, bai san, like, abin da ke faruwa ba, bai ji magana bakin ka ba. Sai conclude kamar, like, dai an sacrifice ka kenan ya kare. Recently wani yaro ya yi min wani abu garin mun ga, abin da ya min nan, Na duba shi na ce inda Ghana yi min wannan abu da ba mu gama lafiya. Don ni ban da time in je kamar ana zuwa court ko wani abin ga ko na yi ma shege ne. Amma ka yi kokari in ka za ka shiga parliament, ka bari mu sani, mu zo mu yi ma campaign kawai. Allah ya ba mu nasara.
Amin, amin, amin. Na gode, na gode. Shi yasa abin da akwai ki, Hajiya Ummu, na ji. Ni ma ai 1.5 hour na ce, amma gashi na yi almost dash 4 hours. Ya yi important because ya kamata in dibiya kan na'ura ya so komi. Yasa yau documents ga duka na kare na post, you can make sense of it. Gobe kuma na kare na post, she you make sense of it. Jibi she in baku judgment nan, she na link shi da lawsuit na. Na link shi da lawsuit na, ina lafiya. Na link shi da lawsuit na. Shi kuma dalilin da yasa nake muku wanga abu, jahilai ne. In na ba su judgment ko in na sake judgment, sun misconstrue na abin da ke ciki because jahilai ne. Shi yasa na ce muku ko ni I was confused. Shi yasa shaida na koma na je na biya kudi for services, aka interpret min wanga judgment ga with abin da ni na kai court. Shi yasa in na ba su ma ba su understand. Shi yasa ni zan ba ku linkage nan. Kuma ni politician ne, ta bata min chance na. Hey, ta bata min chance na, bashin da nake yi duka duka na gwada muku. Baban, kaka yi kaman ka ride over me just like that in ƙyale ka. I will not. Ku gaya da Hadi Zaka dan shigo New Jersey. Ai na gaya, na yi wani video, mutane na ga, duba, if you don't understand how I do my things, just leave me alone. I tell you what I'm going to do because I know I will get you. Ni na ce na kira da Hadi Zaka ice. Ni na fadi. Monday Allah ya yarda na koma court. Ai case shi dama yana nan. Za ni move motion, mu dibiya kan calendar. Ya zo court ai. In shi ma yana so ya yi irin girman kanta da ake kiranta court ba ta zuwan nan. Saboda akwai maganganu da yawan da zan yi. Na ku tuna min gobe ko jibi, na gwada muku bankruptcy da ta ci kudin ta kare. Ta yi karya ta je ta file bankruptcy, aka deny ta. Amma ai ta zo ta ce muku ba ba ta kudin ba ku. Ni da yake information na, na help ta, ta samu wannan loan nan. Ta kare ta muna karya ba ta samu ba, ta zo kan social media ta muku karyan nan. Na ce ta sue na, ni na ce ta sue na, ba ta bodu ya ta sue na. Ya so mu je wajen kuma ba, mu continue. Ina da time o, ina da time. Shi yasa jama'a, WhatsApp call ne, wanda ke so ya kira ya kira. In the next 2-3 minutes, in ban samu kowa ba, na end the program mu. 3 hours 37 minutes kenan. By 3 hours 35, 45 minutes na end the program. Shi yasa wanda ke so ya kira ya kira WhatsApp call. Abinda akwai kenan. Kuma abinda nake yin ga, na san abinda nake yi saboda na yi consultation. Da ya kamata in send mata copy, in notify ta kamar na karbi judgment. Amma in na bata judgment nan, ta ba yaran banzan nan, ba su da ilimin abin da ke ciki. Ba su iya su link between abin da na kai court da abin da ke cikin wan, ba su iyawa. Shi yasa ko ni shaida na je na biya kudi aka help na, aka explain min. Kuma na gwada muku ga date, ga komi, ga shi. Yasa in na bata ma ba su, in na bata ta ba su. In suka zo sun bata min issue, sun bari abin ya min, sun bari sun walar da ni. Shi yasa ni na fara explain issue nan tukun Monday Allah ya yarda na je serve ta. Serve ta kawai. Na serve ta, na notify ta, shan doki receipt in je in ba court. Within 1 month an karbi kudi na a bani. In dai ba ta appeal ba, kuma ta appeal. Ai na san ba ta, shi yasa ba ta zuwa court ai. I don't care. Mutane ma na zuwa ex parte. Ni ban je ex parte ba. It is on record by the judge. Aka kira ta ba ta zuwa. Amma ta zo first day, aka kira ta duka ba ta zuwa. So ni ba ruwana, I've won my case. In ka san kana da case, koma court. Mun gamu court. Ni I'm ever ready. Yasa batun case laptop nan, Kan da abin ya unfold kenan, na ba ku evidence, na buga muku sunanaki presidentin 'yan kasa, vice presidentin 'yan kasa da waɗansu manyan wajen nan. Ku je ku tambaye su. Ku je ku tambaye su. Kafin ta zo wajen yaron banzan nan, ya zo ya yi wawancin shi, ta fara kai musu kara. Shi sa maganan da akwai kenan. Ban scamun ta ba, ban ci 4000 ta ba, ban yi menene ba. Karshe ni da na je ma an bari na san kaman student, ya sunan shinganan nan bai apply ba. Amma na gwada muku in kai kan computer ma as a student yana zuwa down to $3,111. Ai mun gane. Shi sa yanda lamarin yake kenan. Allah na tuba, ai na fi karfin $400. Abinda nake biyan 500, 500, to 400 dai fi karfi na. No, ban biyan kudi a kare a komo a ce wai na kuma use card. Ban yi. Mu find out who uses the card. Mu seal wannan leakage nan. Ya so bashin da akwai ina wani na biya. Amma ba mu seal leakage ba, ana ta accuse na, shan biya kudi, washe gari kuma sha kuma zo accuse na. I will not do that. Shi sa maganar da akwai kenan. Kuma in ba don ta yi saurin raba picture ni da Sister Safiya ba, wallahi da na yi mani da Allah da bai kai ni ma da zuwa, because tana wawanci too much, ai na kyale ta. Na gwada muku, ai ni ban read messages ta ma, kuma na bar ta sani. Yanzu ku tambaye kanku na amfanin da ta kai case nan 'yan kasa. Kin kai da manya magana, an sa miki date. She kika ki bari date ya kai, she kika je kika raba, kika defame na, kika kare. Yanzu she ki komo ki zo ki ce kamar wai ke kin zo ki yi magana da su. President 'yan kasa yana da rai, shine president har yau. Vice president 'yan kasa na da rai har yau, shine vice president. They are all there. Ni ina yi, ina buga ma, na ba ku video don na sake chatin ga duka. Abinda akwai kenan. Kuma ina expect ta je appeal. As it stands, na win case na. Kuma shi yasa na ce muku ni, ta je appeal. Ana kiranta ba ta zuwa. Ta je ta gaya musu karya. Ina da video sun ta duka da take yawo yawo kan TikTok. Ta je Ghana da Mahama ya win. Aka kira court ta ki zuwa. Mahama ya win, ita da su Alex Segbefia suna party party da makoki da tana dibiyawa kan TikTok. Ina da duka da date da komi. Shi yasa mu je ta koma appeal. Batun court muke yi, Supreme Court muke nan. Ta je appeal. Ta gwada abin da yasa ba ta zo ba, ba ta da lafiya ne ko an mata ko menene. Okay, ga evidence ai. Gashi kina yawo yawo, kina activities. Me ya faru? You see, they are not smart. Girman kai, I know my right. I am a professional nurse. I am, kamar tana ciyar da wani. Hajj Hamza Dan Zara, wai it pains me that the money is not up to $200. 200,000. Oh, okay, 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 okay. Kaka damu. Ni dai, ai dama sun gaya, ni na sue ta for $1 million ne. Ai mun gane. Aha. Shi yasa, however aka bani, ni I'm okay. As so far as kamar ni dai na clear sunana, saboda na establish prima facie. Ehe. Plaintiff has established his prima facie case for defamation. Okay. Plaintiff has established his prima facie case for defamation per se, entitling per se ga akwai ma'anan shi, kaman shi kawai ya zo ya yi presentation without the other party na. Aha, amma inda kaman na je ex parte ne, da an ce ex parte, wannan ni na request in je ni kawai, amma da yake ana kiranta ba ta zuwan nan, shi ma'anan shi ne per se. Kaga wanga duka ni ban sani ba. Shaida shekaran jiya na je na biya kudi aka explain min. And per se entitling him to dash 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 US dollars. Duka na gwada muku insha Allah. Shi yasa jama'a, na bar ku nan ga, insha Allah, yaran banzan da na bubbuga sunan su nan. Shi mashayi, boymanin nan da ya karbi maganan ya aza, bai san kan maganan nan ba. Da Abdul Islam, da shi yaro Abdul Islam nan da kake son ka mai da kanka wani akatan nan.
Shigo Bronx, na denka, akwai chat ni da kai wo. Na denka, shigo Bronx ka yi live video ka kira ni, na zo wajen. Na fi ka siya. Ni da ka threat na. Kai Bashir Habib, wani bebe da kai. Ka ce min wai kai na sauko Ghana, kun kama ni national security. Ku ne NPP. Na sauko Ghana. Yaron banza. Kana kira na wani barawo. Chatin ku duka na nan ajiye. She dai wani abu bai trigger hankali na ba. Na fi ka siya. Shi yasa jama'a, batun defamation, na learn a lot of things. Da karshen program ga, na bar mutane, na kawo abin da na learn in gwada da mutane yanda za a yi in wani ya defame ka, yanda za a yi case nan ya ma simple, ya ma sauki, bai drag too much kamar yanda nawa ya drag. Don ban sani ba, ban iya ba, ban taba yi ba dan ce. Shi yasa ababa da yawa yana take time. Ai mun gane. Shi yasa in Allah ya yarda, yanda za mu yi kenan. Ya kamata abin da muka je muka koyu daga US Supreme Court, mu bari mutane su, mu sanar da mutane su kuma su ci amfanin shi, yanda za a yi gobe in wani ya defame su, kar su tanka mai shi. First point ne, ka samu evidence nan. Na gwada muku definition of defamation da abin da ke constitute da yanda aka yi da aka yi, don akwai maganganu. Salamu alaikum jama'a, insha Allah, in Allah ya yarda gobe na je aiki da daren ga. In da yawancin rai da lafiya, gobe na fito aiki na samu kwana, na tashi da maza, in Allah ya yarda na zo ni da ku mu continue case da na kai court da demands na. Ya so jibin Allah ya yarda she mu yi verdict da aka bani nan. Aha, insha Allah muka yi verdict da aka bani nan, lokacin nan na yan serve ta, tana so ta ba su, they can say whatever they want to say. Ni na yi part na. Kuma I expect her, saboda girman kanta, ta je review. Ni I expect that, saboda ta prove abin da ya sa da granting ta. Wannan duka ni na tun je na yi karatun shi sakaran jiya, shi I don't have any problem on that. Shi yasa abin da akwai kenan jama'a, ku bar mu yi careful. Akwai doka. Zage-zage, zage iyayen mutane kan banza, bata da mutane suna, dibiya da mutane da kai. Ni na ji tsoro, ni na bar kirki yo. Wani ka yi da wani, ka fill da wani forms. Yan uwaye mu da yawa suka, ni ke fill musu forms wajen aiki, duka na bari. Duka ni na bari. Aha, ban yi kuma. Na bari sam. Don ban son shiga sugula. Ban son shiga fitina kuma ko wani matsala. Ina Bronx ga ba wanda ya san ni. Ina cikin unguwa amma ba wanda ya san ni, ya san da nake. Ina enjoy peace na. Alheri ya kai ni nan. Kuma na prove muku alheri na mata. Saboda in build mata credit ta. Kuma kun gani ta yi batun mortgage da menene duka na post. Shi yasa abin da akwai kenan. Ni da ita ba wani kace na ce, she can do whatever she wanna do. Ina da judgment na, is public documents. Da ce zan ba ku case number yanzu gano ku buga online, in dai kun san the right website, kun ga case. It's public document, amma ban son ku je ahead na saboda akwai wadansu interpretation da ya kamata muku cikin judgment nan. So that nan kai da baka yadda ba, in ka samu judgment nan, je ka ajiye wani lawyer, ka ce mai ga case da aka je da shi court, ga judgment da aka baye. Does that link? Does it match? Shi so ka gani, in dai lawyer ya kore ya bar ka sani. Shi yasa aka ce defamation na je da shi. Shi yasa aka ce the plaintiff has established his prima facie case for defamation. Na establish. Ban doki lawyer ba. Ni na je na ci case na. Ha, yana cikin tarihin America. Kuma ni politician ne, kowa ya sani. Kuma ina alherai wanda aka sani da wanda ba sani ba. Ban bar wani ya bata min chance na. Kuma na gaya da court. Kuma duka na cikin case na yayi karfi, kuma duka na gwada muku. Shi yasa na ce ababa da yawa in ban link muku ba, su in suka samu sun zo su yi maganganun da ba su da ilimin shi. Yasa ko ni da ban da ilimin abin, da aka ban judgment na ban understand ba, she na yi maza Hello?
Hello? Sannu da rana.
Sannu ka dai, ya hankuri, wane ne?
Ya hankuri, suna na Libaba, Hajiya Ummu yake kira ka.
Eh, saƙon nan ko?
Eh.
Ya, okay, ga ina kike, ya hankuri?
Yanzu.
Ina ke kike yanzu haka? Oh, ai ni da ta, a'a, ni da ta mun yi kan kaman kika komo. She ko da ki komo ne, she ki kira ni, she in gamu da ke Webster. A'a. Yanzu da kin ga dai ko na doki mota ban samun ki don akwai traffic. Kuma da wanda kika zo wajen ta nan, ba ki bar mata ba. Okay, ba laifi ba. Eh, na yin cire, inda kin yake Zelle, na yin cire. Okay, ba laifi. Ba laifi. Don inda kika ce kin kan ga dai ko na doki lore ban kai ki. Ke kuma kin ce loren ki. Eh, ya kin san su suka ce 4 4 ne ba su gira. Shi yasa yanzu yadda za mu yi ne ba. She dai ki min Zelle kenan. Don inda kika kan ga dai, to ni na surprise ma don Fordham University na kusa da ni. Eh, ta kira ni amma she ni ne ban yi available ba, gaskiya ne. Amma mun yi kan kika fito Fordham University nan, ki kira ni, she ni zo in gamu da ke Webster, tun ba ki kai Webster ba. To ba laifi, ba laifi. Yanzu ba, kamar yadda na faɗi nan, tun da abin ga basin ki 4 ne, 3:33 kenan. Inda kika kan ga kuma ko na doki lore ban kaiwa. Ko na doki lore ban kaiwa kuma don akwai traffic waraka weekend. Kin gani? Ko kina kan highway, ko kina kan highway ba traffic ko? Okay, ba laifi. Ba laifi, na gaya mata don ni yanzu kika kira ni wajen 3:33 ga, shi yasa kuma inda kike nan dai ko na doki mota ban kaiwa. Shi yasa mun yi kan kin yi Zelle, in baki Zelle na ki send min. Eh, yasa na gaya mata insha Allah. Na gode. To Allah kiyaye hanya. Allah kiyaye hanya. Assalamu alaikum. Eh, yasa na gaya mata insha Allah. Na gode. To Allah kiyaye hanya. Allah kiyaye hanya. Assalamu alaikum. Shi yasa jama'a, abin da akwai kenan, in Allah ya yarda gobe, in Allah ya yarda gobe da iko Allah, in na fito aiki da safe na dan kwanta kadan. In na tashi na kawo muku case da na kai court, in explain muku abin da demand dina tukunnan. In akwai time, maybe na yi duka gobe ne, shan kawo muku verdict nan, gwada muku verdict nan abin da ke ciki, kuma in ba ku linkage nan. Akwai videos da dan prove muku kaman na je na zauna da lawyer, ya explain min judgment nan, ya link min judgment nan da case da na kai. Na buga muku video saboda in prove muku kaman ba wai ina dai magana out of jahilci ba ne. A'a, na je ne na zauna da lawyer ya explain min, saboda ni ma ban understand me yasa aka bani judgment ga ba. Shi ya explain min, a'a, ai kaga 111 ma'anan shi kenan, abin da ka kawo court, karan da ka kawo court, ma'anan shi ke ga. Shi ya ce min language cikin court daban da language kan titi. Shi na ce na understand. Yasa ina da video na prove muku wannan duka insha Allah. Videos kaman biyu ma, different people da na yi magana da su kan explanation nan. Shi yasa abin da akwai kenan, Allah ya yarda, na bar ku nan ga, ni ne naku mai suna Shafiq Suleiman, mai lakabi kan social media Mr. Haraka. The next loma shine Hadi Zaka. Ban yafe mai. Ban yafe mai. Ban yafe mai. Monday na je move case ni da shi ndibiya kan, na je move motion ndibiya kan calendar. Deliberately na ƙyale shi da na serve shi. Ai mun gane. Yanzu na je move, na carry on. I don't care whatever happen.
Na kare wan. Yanzu za ni move na shi dibiya kan calendar, ya so a summon shi ya zo. Mai kaya ma ya fadi. To wanda ya taimaki aza kayan, shi zai saya. Kuma ni na ce na kira mai ICE. Na kira mai ICE. Ni na kira mai ICE. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.